Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Mazan Jiya na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan ba ku manta ba kuma kuna biye da mu, mun karanta muku Mazan Jiya littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Masu sauraro, idan kuna biye da mu a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda cikin mamaki Hursiya ta ce, "Haba ɗan uwana, ya za a yi a sami labarin da ya fi na Sadauki Hantaru ban tausayi da ban al'ajabi? Ka sani cewa tun da ka fara wannan labari nake zubar da hawaye har ka tsaya ban daina ba." Sarki Dujalu ya yi murmushi ya ce, "Ai kuwa idan kika ji labarin Sadauki Shaddadu sai hawayen idanunki ya ƙare saboda zuba. Yanzu sai ki tashi ki tafi zuwa cikin tentinki, na sallame ki." Cikin sanyin jiki Hursiya ta miƙe tsaye ta fita daga cikin tentin Sarki Dujalu. Shi kuwa sai ya kwanta bisa shimfiɗa ya miƙe ƙafafunsa ya kama aikin rago. Tuma sauraro, a nan littafi na ɗaya ƙare idan ba ku manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Mazan Jiya littafi na biyu. Washe gari da sassafe rundunar su Sarki Dujalu suka miƙe suka ci gaba da tafiya. Bayan kowa ya kimtsa cikinsa. Tunda aka fara tafiyar sai Sarki Dujalu ya lura da cewa ‘'yar uwar Hursiya ba ta da sukuni. A duk sa'ad da ya dube ta sai ya ga alamomin damuwa cike a fuskarta. Kawai sai ya murmushi domin shi kaɗai ne ya san abin da ke damunta. Abin da ya bashi mamaki shine menene ya hana ta ta bayyana masa abin da ke damunta? Ba wani abu bane yake damun Hursiya ba face tsananin son jin ci gaban labarin Sadauki Hantaru. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya har tsawon kwana 3. Duk sa'ad da aka yada zango sai Hursiya ta lallaba Sarki Dujalu domin ya ci gaba da bata labarin. Da zarar ya fuskanci abin da take so sai ya kama gyangyaɗin ƙarya. Bisa dole Hursiya ta haƙura ita ma ta kwanta har barci ya sace ta bata sani ba. Da yammacin kwana na uku ne wannan runduna ta su Sarki Dujalu ta iso wani ƙaton daji mai ban tsoro wanda ake yi wa laƙabi da Sauratul Auzur. Duk tsananin yawan wannan runduna ta aljanu da mutane da kuma gagarumin shirinsu, sai da kowa ya ji tsoro ya shige shi bisa tsintar kansu a cikin dajin Sauratul Auzur. Shi dai dajin Sauratul Auzur babu komai a cikinsa face manya-manyan bishiyoyi da manyan duwatsu masu ban mamaki. Babu inda mutum zai je a duniya ya ga irinsu. Sannan siffofin bishiyoyin da duwatsun ma ababen tsoro ne. Sautari sai mutum ya ga suna motsi da rangaji tamkar za su haifar da girgizar ƙasa a dajin gaba ɗaya. Daga dajin Sauratul Auzur zuwa tekun Bahar Sufiya tafiya ce ta wata 4 kacal. Kuma a cikin dajin Sauratul Auzur mutum zai iya tafiya ta tsawon wata 4. Da isowar su Sarki Dujalu farkon dajin Sauratul Auzur, sai Sarki Dujalu ya ba da umarnin a tsaya. Nan take kuwa na kan dawakai suka ja dawakansu. Aljanun da ke tafiya a sararin sama kuwa suka saki fuka-fukansu suka sako ƙasa. Nan fa kowa ya yi ladab, aka yi tsit tamkar babu mai numfashi a wajen. Sarki Dujalu ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya ku jama'ata, ku yi sani cewa mun iso dajin Sauratul Auzur. Daga nan zuwa tekun Bahar Sufiya inda takwabin Saiful Lujar take, tafiyar wata 4 ce kacal. Ku sani cewa masifu da bala'in da ke cikin wannan daji, sai kowa ya gyara ɗamararsa domin komai zai iya faruwa. Ko shakka ba na yi, da yawa daga cikinmu za su iya rasa rayuwarsu a cikin wannan daji. Waɗanda duk suka kai zuwa ƙarshen wannan daji a raye a cikin ƙoshin lafiya sun cika jaruman ƙwarai, ababen yabo da jinjina." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Dujalu ya dubi Hursiya ya ce, "Komai wuya da tsanani, ki tabbatar da cewa a koyaushe kina tare da ni." Hursiya ta gyaɗa kai tana mai nuna alamun cewa lallai za ta kiyaye. Nan take Sarki Dujalu ya zunguri cikin aljanin da ke ɗauke da su.
Shi da Hursiya suka fara wucewa kan gaba, sannan kowa ya bi bayansu a cikin yanayin tsoro da ɗari-ɗari. Sai da aka shafe sa'a guda ana tafiya a cikin dajin ba a haɗu da komai ba, kuma ba a ga wani mugun abu ba. Al'amarin da ya jefa kowa cikin tsananin mamaki kenan, domin in bana kukan ƙananan tsuntsaye da ƙwari babu wani sauti da ke ratsa kunnuwa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai kawai aka hango wata jibgegiyar halitta a can gaba ta cika hanya tun daga sama har ƙasa, tamkar za ta tokare da hadari. Babu ta inda za a bi a wuce face ta cikin halittar. Ita dai wannan halitta tana kama da bil'adama, aljan da kuma dodo. Kuma gaba ɗaya jikin nata ne yake da siffofin uku, ma'ana fuskarta da gangar jikinta da hannayenta. Ko da aka yi arba da wannan halitta, sai gaba ɗaya dakarun Sarki Dujalu suka firgice, suka tsaya cak a waje ɗaya. Aljanin da ke ɗauke da Sarki Dujalu wanda ake kira Rauzu sai ya fara kaɗa fuka-fukansa a hankali, alamar shi ma ya tsorata, amma bai fasa tunkarar halittar ba saboda gudun feshin Sarki Dujalu. Amma gaba ɗaya jikinsa karkarwa yake tamkar wanda ya kamu da zazzaɓi mai ƙarfi. Kwada Sarki Dujalu ya fahimci halin da aljani Rauzub ke ciki, sai ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai Rauzub, kul ka kuskura ka ja da baya ko kuma ka tsaya, ka ci gaba da tafiya, idan kuwa ka tsaya ni da kaina zan zare maka ruhin numfashi." Ko da jin wannan batu sai aljani Rauzub ya ƙara ƙarfin tafiyarsa, ya tunkari wannan ƙatuwar halitta kai tsaye. Sai da suka iso dab da halittar, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce kamu 3 ba. Sai halittar ta wangame ƙaton bakinta mai kama da ƙofar gari, ta buso wata irin iska mai ƙarfin gaske tamkar guguwa. Take aljanin Rauzuf ya faɗi ƙasa tim. Sarki Dujalu da Hursiya suka tuntsuro ƙasa daga kansa suka baje a ƙas. Hatta sauran dakarun da ke bayansu sai da iskar ta tarwatsa su, na sama suka rikito ƙasa, na ƙasa kuwa suka baje. Daga can sai ƙatuwar halittar ta bushe da mahaukacin dariya mai tsananin ban tsoro wacce ta sa kowa da kowa ya sume face Sarki Dujalu. Gaba ɗaya dajin ya hautsi ne ya kama rangaji, wuta ta kama bishiyoyi, babu abin da ya rage a tsaye bisa digadiginsa face Sarki Dujalu. A wani lokaci ne shirgegiyar halittar ta buɗe idanunta kwala-kwala masu kama da girman rana, ta dubi Dujalu cikin tsananin mamaki. Fiye da shekaru 1000 da ɗoriya, wannan halitta ke tsara wannan hanya, duk abin da ya zo gabanta in dai ta yi wannan dariya sai abin ya faɗi ƙasa sumamme. Amma yau ga wani takadarin bil'adama guda ɗaya a tsaye cak a gabanta, ko girgiza bai yi ba. Cikin wata irin gaggausar murya halittar ta dubi Dujalu ta daka masa tsawa. Duk da cewa Sarki Dujalu gwarzon namiji ne wanda bai san tsoro ba, sai da hantar cikinsa ta kaɗa, shi kuwa aljani Rauzub take ya ƙara sumewa a karo na biyu. Halittar ta dubi Dujalu cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan hatsabibin bil'adama, wane ne kai, kuma wane tsautsayi ne ya shigo da kai cikin wannan daji na Sauratul Auzur? Alhalin kun san cewa ba a taɓa ratsowa ta cikinsa ba?" Sada Sarki Dujalu ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, sannan ya murtuƙe fuskarsa kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa ya ce, "Ni ne Sarki Dujalu mai mulkin ƙasar Hawaruddin. Ya ke wannan babbar halitta, ki sani cewa na yadda da kaina domin ni ne dodon maza a wannan zamani, magajin mazan jiya. Duk bala'in da ke cikin wannan daji na san kuma sai na ƙetare ta cikinsa domin na isa tekun Bahar Sufiya, don na ɗauko takwabin Saiful Lujara." Ko da Sarki Dujalu ya zo nan a zancensa sai ƙatuwar halittar ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta ce, "Sama da mutum 100,000 ire-irenku, wato masu irin wannan buri naka, sun halaka bisa wannan tafarki, waɗanda duk abin da kake takama da shi sun fika. Babu wanda ya taɓa haya bala'in bare har ya shafe sauran tafiyar da ke cikin wannan daji na Sauratul Auzur, ya ƙetare sauran masifun da ke cikinsa, ya isa bakin tekun Bahar Sufiya. Ina mai shawartarka da ka juya da baya kai da jama'arka domin kada ka janyo asarar miliyoyin rayuka a banza." Sarki Dujalu ya yi murmushi mai nuna yadda da kai, sannan ya ce, "Ko mutum ɗaya daga cikin jama'ata ba zai rasa rayuwarsa ba. Ni kaɗai zan samar mana da hanya mu wuce gaba, saboda haka ina mai shawartar ki da ki kauce daga kan hanyar mu.
Idan har kina son ki tsira da rayuwarki, don ban ga abin da ya isa ya hana ni ratsawa ta cikin wannan daji ba. Kafin Sarki Dujalu ya gama rufe bakinsa, tuni ƙatuwar halittar ta miƙe tsaye, al'amarin da ya sa gaba ɗaya dajin ya yi lumshi tamkar rana ta faɗi. Ashe da can a zaune take ba a tsaye ba. A sannan ne Sarki Dujalu ya ɗaga kansa sama ya dubi halittar, sai ya ga cewa a wannan karon baya hango kanta. Nan take halittar ta sake buso iska ga Sarki Dujalu. Wannan karon sai iskar ta ɗaga shi sama ta fara gwara shi a jikin manyan bishiyoyin da ke dajin. A daidai wannan lokaci ne Hursiya da sauran dakarun gaba ɗaya suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi, suka ga abin da ke faruwa. Ko da suka ga Sarki Dujalu a sama ana gwara shi cikin bishiyoyi har ya fara galabaita, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun suka karya. Ita kuwa Hursiya sai ta fashe da kuka domin ta tabbatar da cewa shikenan ta rasa ɗan uwanta. Gaba ɗayan dakarun dai sai da suka cika da mamaki, saboda a yadda suka san sadaukantakar sarkinsu da ƙarfin sihirinsa, amma sai gashi duk sun zamo a banza. Ya kasa ceton kansa ma bare su ma ya cece su. Nan fa wasu daga cikinsu suka fara tunanin su juya da baya don kada wannan halitta ta gama da Sarki Dujalu sannan ta dawo kansu. Kafin su yanke hukunci ne wani irin abin mamaki ya faru. Kawai sai gani suka yi shi ma Sarki Dujalu ya yi nuni da hannunsa zuwa ga wannan iska mai ƙarfi da take wujijjiga shi. Take wata irin iska ta fito daga cikin hannun nasa, ta kama ɗaya iskar mai wahalar da shi, suka kama gumurzu. Nan fa kallo ya koma kan iskokin biyu, suka rinka tsiri a sama suna fitar da wata irin tsawa da ƙugi mai razanarwa. Wani lokacin idan iskokin suka yi sama sai ka ji sun faɗo ƙasa fat tamkar giwa ta faɗi. Ƙatuwar halittar da Sarki Dujalu sai suka zuba idanu kawai suna kallon gumurzun da iskokin ke yi. Nan fa dajin ya ƙara rugunsumewa, domin duk sa'ad da iskokin suka haɗa jiki sai ka ga wuta na feshi da tartsatsi. Al'amarin da ya sa gaba ɗaya dakarun suka ɗimauce kenan, suka kama guje-guje a cikin dajin suna neman maɓoya. Kafin a jima filin wajen ya zamo babu kowa face Sarki Dujalu, sai aljaninsa Rozub da kuma Hursiya, sai kuma Najib, wanda jikinsu ke maƙirƙita saboda tsananin tsoro. Shi aljani Rozub ma bai san sa'ad da ya fara sakin fitsari ba, amma bisa mamaki sai ya ga wannan feshin wuta da tartsatsin ba sa zuwa inda suke shi da Hursiya, sai dai su zuba a gefensa. A duk sa'ad da iskokin biyu suka faɗo ƙasa kuwa, sai gaba ɗayan dajin ya kama tambal-tambal tamkar jirgin ruwa a kan kogi sa'ad da igiyar ruwa ta kaɗa. Haka dai aka ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi har tsawon sa'a guda. Daga ƙarshe ne iskokin biyu suka ƙanƙame juna, suka kama da wuta, suka ƙone ƙurmus, suka zamo toka. Ko da faruwar hakan sai aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Dujalu da ƙatuwar halittar. A yayin da ta sako da dogon kanta ƙasa tamkar zalɓe, ya leƙo da wuyansa waje daga cikin tagar ɗaki. Ko da Sarki Dujalu ya yi arba da mummunar fuskar halittar, sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske. Wannan shine karo na farko da Sarki Dujalu ya ji tsoro ya shige shi a rayuwarsa. Bisa dole Dujalu ya ja da baya taku uku, amma saboda yana da daƙaƙƙiyar zuciya sai ya ƙi gudu, ya tsaya ya zara takobi, kuma ya gyara tsayuwa a kan aljani Rauzub. Yayin da babbar aljanar ta ga abin da Dujalu ya yi, sai ta buɗe hannayenta biyu, ta ɗaga su sama, kai ka ce tagwayen tsaunuka ne ke yawo a sararin samaniya. Sannan sai ta wangame ƙaton bakinta ta kwarara uban ihu wanda ya zamo sanadin sake rugunzumewar dajin fiye da koyaushe. Shi kansa Dujalu bai san sa'ad da ya ƙara ja da baya ba. Ita kuwa Hursiya sai ta kankame Dujalu ta baya ta fashe da kuka.
Cikin ƙwarin zuciya Dujalu ya ɓamɓare ta daga jikinsa ya zauna da ita ƙasa bisa kan aljani Rozub, sannan sai ya tashi sama kamar tsuntsu ya juyo ya dubi aljani Rauzub ya ce, "Ku ɗan ja da baya kaɗan ku zuba ido ku ga abin da zai faru.
Idan na sami nasarar hallaka wannan halitta sai mu ci gaba da tafiya, idan kuma ta hallaka ni to ku koma da baya ku nemi sauran abokan tafiya domin ku koma can birnin Hawaruldin. Gimbiya Hursiya ta gaji karagata." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Dujalu ya yunƙura da dukkan ƙarfinsa ya tasan makatuwar halittar ya kai mata wawan sara a hannunta na hagu. Ko da takobin Dujalu ta sara hannun sai tartsatsin wuta ya tashi game da wata irin ƙara tamkar ƙarfe da ƙarfe. Halittar Ta yi girgiza tamkar susa aka yi mata. Dujalu ya ja da baya kaɗan. Ko da ya dubi kaifin takwabinsa, sai ya ga ashe ta dakushe. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan. Ya gamsu cewa lallai yau ya gamu da gamansa. Dujalu ya ƙorawa halittar idanu, yana tunanin irin dabarar da ya kamata ya yi don ganin ya kawar da ita. Abu na farko dai shine ya tabbatar da cewa in dai batun ƙarfin damtse ne, ba zai iya da ita ba. Don ko ba a gwada ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Haka kuma idan batun ƙarfin sihiri ne, nan ma ya san babu nasara tunda an gwada an yi ragas. To wai shin menene zai yi ya ƙwace shi a hannun wannan halitta? Ai babu mafita face sa'a. Kafin Sarki Dujalu ya gama ayyana wannan furuci a bakinsa, sai halittar ta yi masa wawan mangari da hannunta guda a fuska. Saboda ƙarfin dukan, sai da Sarki Dujalu ya ga tauraron wahala a idanunsa. Numfashinsa ya sarƙe a lokacin da ya yi sama tamkar an janye shi da ƙugiya. Dujalu ya gwaru da bishiya har ƙetayarsa ta tsage ta faɗo ƙasa a cikin wani irin mugun hali mai kama da rabin suma. Ko da jibgegiyar halittar ta ga ta sami wannan nasara, sai ta bushe da mahaukacin dariya. Ko daga nan haka sai Hursiya ta kwarara uban ihu ta fashe da kuka, domin zuciyarta ta gama karaya. Ta sallamar da cewa ɗan uwanta ya gama halaka. Shi kuwa aljanin Rozof sai ya yunkura da nufin ya buɗe fuka-fukansa ya gudu. Ai kuwa shi ma sai ji yayi an fyaɗe shi ya baje a kas. Sai ga jini na zuba daga cikin hancinsa da bakinsa, ko motsi bai yi ba tamkar gawa. A daidai wannan lokaci ne katuwar halittar ta fara tako kafafunta ta nufo inda Sarki Dujalu ke kwance da nufin ta mitsitsike shi da kafarta, sannan ta hallaka Hursiya. Cikin ƙarfin hali Hursiya ta ruga kan Dujalu, ta fara ƙoƙarin janye shi daga inda yake kwance don kada halittar ta cimma nufinta. Hursiya na cikin jan Sarki Dujalu sai kawai ta ji ya cije. Nan take ya buɗe idanunsa ya dube ta ya ce, "Maza ki miƙe ki ruga zuwa baya. Yanzu za mu fara gagarumin yaƙi ni da wannan halitta wadda zai iya janyo hallakar duk wani abu mai rai da ke cikin dajin nan. Saboda haka ki yi ta gudu iyakar iyawarki har sai inda kuzarinki ya ƙare. Kar ki damu da ni, na yi miki alkawari lallai zan riske ki a duk inda kike kuma a raye." Ko da jin wannan batu sai Hursiya ta miƙe zumbur ta falfala da gudun tsiya. A daidai wannan lokaci ne halittar ta yi taku ɗaya jal ta isa dab da Dujalu, ta ɗaga ƙafar ta guda sama za ta mitsitsike shi. Yadda Dujalu ya ga faɗin ƙafar halittar tamkar ƙaton tsauni ne zai danne shi. Cikin tsananin zafin nama Sarki Dujalu ya daka tsalle ya haye kan saman ƙafar halittar, ya kama azababben gudu a kanta, ya bi ta kan kansakalin ƙafar, ya bi ta cinya tamkar ƙadangare na hawa bango. Ko da halittar ta ji Dujalu na tafiya a jikinta, sai ta ringa kawo masa duka da tafin hannunta. Da zarar ta kawo dukan ya goce, sai ka ji wani irin ƙara fau tamkar an buga tambura. Wani irin gagarumar iska na tashi. A haka ne Dujalu ya samu ya isa kan kafaɗar halittar. Sai da ya gudun rabin sa'a 3 a kan kafaɗar sannan ya iso inda fuskar take. Ya sake daka tsalle sama ya sari haɓar halittar da takwabinsa. Haɗuwar ƙarfe da ƙarfe ne ya tashi kawai. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Dujalu kenan, domin shi a zatonsa halittar za ta ji sara a fuska. Nan fa aka fara sabon gumurzu a tsakaninsu, ya zama na cewa Dujalu na ta tsalle-tsalle a kan halittar tamkar mai yawo a cikin ƙaton daji. Ita kuwa halittar ta rinka kai masa duka da cafka, aka rasa wanda zai sami nasara a cikinsu. Sai da aka shafe sa'a 9 ana wannan gumurzu, a sannan ne Sarki Dujalu ya gaji ainun. Ita kuwa halittar ko kaɗan babu alamar gajiya a tare da ita, tamkar ma a sannan aka fara artabu. Ko da Sarki Dujalu ya fahimci cewa idan fa aka ci gaba da wannan gumurzu a haka e zuwa tsawon sa'a ɗaya jal zai sare ya kasa komai, halittar ta sami nasarar hallaka shi, sai hankalinsa ya dugunzuma ya fara tunanin abin da zai fishe shi. Tsawon rabin sa'a Dujalu bai yi tunanin mafita ba. A daidai wannan lokaci ne halittar ta shammaci Dujalu ta mangare shi ta baya ya rikito ƙasa daga kan kafaɗarta. Ko daga nan haka sai halittar ta yi shiri tana jiran kawai Dujalu ya faɗo kan turba ta murtuƙe shi da gwiwarta yadda za ta tatsile shi. Saboda nisan da ke tsakanin ƙafar halittar zuwa ƙasa, sai da Dujalu ya shafe daƙiƙa 660 yana sakowa ƙasa.
Sa'ad da Dujalu ya ji ƙafafunsa sun dira bisa turba, sai ya yunƙura ya ƙara daka tsalle sama tamkar a kan sifirin ya dira. A lokacin ne kuma halittar ta tsugunno ƙasa da nufin ta tatsile shi da gwiwarta, amma sai ta ji gwiwarta ta bugi ƙasa, ta nutse cikin ƙasa, ta haifar da ƙaton rami mai zurfin kamu 1000. Kafin halittar ta zara gwiwarta daga cikin ƙarƙashin ƙasa, tuni Dujalu ya sake isa kan kafaɗarta. Ƙafafunsa na jira a kan kafaɗar, sai ya sake daka tsalle, ya sama ya isa daidai fuskarta, sai kawai ya soka takobinsa zuwa cikin hancin ta guda. Ai kuwa sai halittar ta kwarara uban ihu bisa tsananin zafi da zogin da ta ji. Ta yi taga-taga da baya, tuni takobin Dujalu ta maƙale cikin hancin halittar, shi kuwa sai ya riƙe takobin da hannayensa biyu yana reto a sama, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin zara takobin, amma sai ya kasa. A duk sa'ad da ya girgiza takobin, sai halittar ta ƙara kwarara ihu ta kawo masa cafka da mangari, amma sai ya wurƙila ƙafafunsa ya goce. Shi kansa Dujalu ya yi mamakin yadda ya kasa zara takobin duk da cewa gaba ɗaya nauyinsa a kanta yake. Daga can sai Dujalu ya yi amfani da dukkan ƙarfinsa ya binciko takobin, ya zaro ta daga cikin hancin halittar. Takobin na zarewa sai ga jini na shatata tamkar teku ta ɓalle. Dujalu ya rikito zuwa ƙasa, ita ma halittar sai ta taho ƙasa a sandare. Dujalu da halittar suka taɓa turba a lokaci guda. Kafin Dujalu ya goce, wuyan halittar ya faɗi a tsakiyar cikinsa, amma sai ya yi gwafa bai taɓa cikinsa ba, amma ya rufe shi yadda ba zai iya fitar da kansa ba. Halittar dai ko motsi bata sake yi ba domin ta zama gawa. Har sannan kuma jini na malala daga cikinta yana kwarara a dajin, tamkar ruwan sama ake yi. Dujalu dai bai san sa'ad da ya bushe da dariyar farin ciki ba bisa ganin wannan gagarumar nasara da ya samu ta hallaka halittar. Amma da ya ɗago kai ya dubi wuyan halittar wanda ya gwafa a kansa ya tokare shi, sai hankalinsa ya yi mummunan tashi domin bai san yadda zai iya tura gawar halittar ba ya fito. Saboda jikin halittar ba zai saru ba da takobi bare ya sare shi. Dujalu na cikin wannan tunani ne ya hango ‘yar uwarsa Hursiya ta rugo gare shi da gudu, ita kaɗai tana murmushin farin ciki. A sannan ne kuma aljani Rauzuf ya farka daga dogon suman da ya yi. Ba zato kuma sai ga sauran dakaru suna fitowa da ɗaiɗai daga wuraren da suka ɓuya, suna rugowa wajen Dujalu suna ihu bayan hari. Duk wanda ya zo ya ga wannan ƙatuwar halitta kwance a ƙas a mace, sai cika da tsananin mamaki. Nan fa dakaru suka kama shewa da murna suna yi wa Dujalu jinjina. Duk wani abu da ke faruwa, zuciyar Dujalu ta farfasa take kamar za ta ƙone saboda tashin hankalin da yake ciki na ganin kansa a ƙarƙashin gawar halittar. Bisa sanin cewa ba zai iya fitowa ba, daga can sai Hursiya ta lura da fuskar Dujalu ta fahimci cewa lalle a cikin tsananin damuwa yake. Cikin firgici Hursiya ta dube shi ta ce, "Ya kai dan uwana, ina dalilin wannan matsananciyar damuwa a gare ka?" Kwarjin wannan tambaya sai Sarki Dujalu ya yi ajiyar zuciya cikin karaya ya ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa wannan murna da kuke yi bisa samun nasarata daidai take da farin ciki da zuwan mutuwata. Ki dubi yadda na kasance a ƙarƙashin gawar wannan halitta, yanzu ta yaya za ku iya zaro ni daga ƙarƙashinta? Shin a cikinku wane ne ya yi tunanin wannan hali da nake ciki?" Sada Hursiya ta ji wannan tambaya sai ta dubi gawar halittar da kyau. Ta ga yadda ta rufe Dujalu rub, babu wata ƙaramar ƙofa da za a iya zaro shi. Nan take hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Don haka sai ta miƙe tsaye ta dubi gaba ɗaya dakarun da ke wajen, mutane da aljanu, ta daka musu tsawa. Gaba ɗayan dajin ya yi tsit, kowa ya zuba mata idanu. A sannan ne hawaye ya zubo daga idanun Hursiya. Ta buɗi baki ta ce, "Ashe gaba ɗayan kunnen taron banza da wofi ne. Ku dubi halin da sarkinku ke ciki, ashe ɗayanku ba zai yi tunanin hanyar da za a bi a zaro shi ba daga ƙarƙashin gawar wannan halitta ba?" Ko da jin wannan batu sai kowa ya yi tsuru-tsuru ya shiga taitayinsa. Aka mammatso ana nazarin yadda za a yi a janye gawar ƙatuwar halittar daga kan Sarki Dujalu. Wasu zaratan jaruman yaƙi guda uku waɗanda babu kamar su a cikin dakarun suka ware gefe ɗaya suna shawara. Ɗaya daga cikin waɗannan zaratan jarumai aljani ne, sunansa Karbazu. A gaba ɗaya dakarun aljanun da ke wajen babu sadauki kamar sa, kuma ma'abocin hikima ne da sanin dabarun yaƙi matuƙa. Na biyunsu kuwa mutum ne, sunansa Barsuma.
Barsuma shine sarkin yaƙin birnin Hawaruddin. Shi ma ya kasance gagarumin sadauki kuma gwarzon mayaƙi a cikin jinsin bil'adama wanda babu kamarsa a gaba ɗaya nahiyar. Shi ma ƙwararre ne matuƙa a sanin makama da dabarun samun nasara a yaƙi. Mutum na uku wani tsohon sadauki ne wanda shekarunsa sun haura 90, amma har gobe yana dakawa matasa gumba a hannu, wanda ake kira da suna Shurkaif bini Dallas. Lokacin da Karbazu, Barsuma da Shurkaif suka ware gefe ɗaya domin su yi shawara bisa dabarar da za a yi a sami nasarar zaro Sarki Dujalu, sai Karbuza ya dubi Barsuma da Shurkaif ya ce, "Yanzu ku menene shawararku? Ta yaya kuke ganin za mu iya zaro sarki ba tare da lafiyarsa ta taɓu ba? Abu na farko dai, janye gawar wannan halitta daga kansa ba ƙaramin aiki ba ne, saboda girmanta da nauyinta. Idan gaba mu za mu taru, ba za mu iya ture ta ba da ƙarfin tsiya. Idan muka ce za mu zauna a nan muna kula da sarki har izuwa lokacin da halittar za ta rabe mu sassare ta, to tabbas warinta ma zai iya zama ajalinmu gaba ɗaya. Yanzu sai ku faɗi shawarinku kafin na faɗi tawa ku ji, mu zaɓi wadda za ta fi inganci." Kwarjin wannan batu sai tsoho Shurkaif ya yi murmushi ya ce, "Ni ba zan faɗi tawa dabarar ba sai na ji taku. Kuma bayan an jarraba taku ba a sami nasara ba, kuma bisa sharaɗi guda." Kwarjin wannan batu sai mamaki ya kama Karbuza da Barsuma. Barsuma ya ce, "Ya kai Shurkaif, ka shiga taitayinka fa ka san abin da kake faɗi. Yanzu har ka isa ka sanya wani sharaɗi don ceton rayuwar sarki? Ba ka tsoron cewa idan dabarar mu ta yi nasara sarki ya kuɓuta, fushinsa zai iya tabbata a kanka?" Kwarjin wannan batu sai Shurkaif ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Ku a tunaninku ni ina tsoron mutuwa ne? Ku tuna cewa shekaruna sun haura 90 a duniya. Na haifi 'ya'ya, 'ya'yana ma sun haihu, na yi yaƙe-yaƙe da dama ba adadi. Babu irin masifar da ban gani ba a duniya, kuma babu wani buri da ban cika ba face guda ɗaya. Kuma yanzu ne na sami damar da zan cika wannan buri nawa bisa wannan uzuri da ke gabanmu. Ina tabbatar muku da cewa duk dabarar da za ku kawo domin a kuɓutar da rayuwar sarki ba za a yi nasara ba. Tawa dabarar ce kaɗai za a bi a samu nasara. Yanzu na ba ku dama ku fara gabatar da taku dabarar. Idan ba a dace ba sai na faɗi tawa. Idan har sarki ya amince da sharaɗina." Sa'ad da Karbuza da Barsuma suka ji wannan batu, sai suka ƙara cika da tsananin mamakin Shurkaif, suka tabbatar da cewa da gaske yake. Karbuza ya ce, "Shikenan, ai yanzu sai ka zo mu je wajen sarki domin mu gaggauta yin abin da ya kamata mu yi, domin ɓata lokacinmu a cikin wannan daji tamkar baiwa abokan gaba dama ne su riga mu zuwa inda takobin Saiful Lujar take." Ko da jan haka sai Barsuma da Shurkaif suka ce a cikin haɗin baki, "Zancen ka dutse ne." Nan take su ukun suka dawo inda Sarki Dujalu ke kwance a ƙarƙashin gawar wannan halitta. Duk su ukun suka durƙusa a gabansa. A wannan lokaci ne Hursiya ta tallafo kan Sarki Dujalu, ta ɗura masa ruwa a baki ya sha. Gama shan ruwan nasa ke da wuya sai arba da su Karbuza tsugunne a gabansa, sai dube su a fusace ce, "Me kuke jira ne har yanzu ba ku yi tunanin dabarar da za ku yi ba ta ceton rayuwata?" Karbuza ya numfasa ya ce, "Ya shugabana, ai abin da muka je muka tattauna kenan, kuma kowannenmu yana da tasa dabarar daban. Za mu fara jarraba tawa dabarar, in ya so a jarraba ta Barsuma. In ya so a jarraba ta Barsuma. Idan tawa ba ta yi nasara ba, idan shi ma tasa ba ta yi ba, sai a jarraba dabarar Shurkaif." Sarki Dujalu ya ce, "Na umarce ku da ku aikata hakan cikin gaggawa, domin idan muka ƙara kwana 4 a nan cikin wannan daji, rundunar su Sarki Maras za ta zo ta riske mu. Ni ko a shirina shine mu riga su zuwa tekun Bahar Sufiya. Ya zamana cewa kafin su isa tuni mun ɗauko takobin Saiful Lujara." Karbuza ya dubi dukkanin dakarun aljanun da ke wajen ya ce, "Na umarce ku da ku ruga zuwa cikin wannan daji, ku tsinko murtuƙa-murtuƙan jijiyoyin bishiyoyi dogaye, ku zo da su yanzu." Kafin Karbuza ya gama rufe bakinsa, tuni gaba ɗayan dakarun aljanun sun ɓace ɓat. Kafin cikar dakika 60 sai ga su sun dawo ɗauke da dogayen jijiyoyin murtuƙa-murtuƙan bishiyoyi masu yawan gaske, tamkar za su iya wa dajin gaba ɗaya rufi da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, Karbuza ya umarce su da su ƙuƙƙulla jijiyoyin wasu jikin wasu.
Nan da nan aka samar da dogayen igiyoyi na jijiya barkatai. Karbuza ya sake ba da umarnin a ɗaura jijiyoyin a jikin gawar ƙatuwar halittar. Kowace doguwar jijiya ɗaya aka sa ƙartin aljanu majiya ƙarfi guda 1000 suka riƙe ta. Aƙalla an sami sama da aljanu miliyan 1. Nan take aka ba su umarni da su ja igiyar sama a lokaci guda domin su ɗaga gawar sama daga kan Sarki Dujalu domin a sami damar zare shi. Aljanun gaba ɗayansu suka tattaro ƙarfin damtsansu suna jan jijiyoyin a lokaci guda. Maimakon gawar halittar ta rabu da ƙasa, sai gaba ɗayan jijiyoyin da aka ɗaura a jikinta suka tsitsinke. Aljanun suka faɗo ƙasa gaba ɗayansu, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a wajen, kuma hankali ya dugunzuma. Sarki Dujalu ya juyo da wuyansa da ƙyar ya dubi Barsuma cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Ya kai Barsuma, babban gwarzo, namijin duniya, mai dakawa maza gumba a hannu. Ka ga yadda dabarar Karbuza ta ƙare, kai kuma wacce dabara ke gare ka?" Barsuma ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ina son a je a nemo mini giwaye adadin ninkin wannan aljanu sau 100. Ma'ana kowane aljani guda giwa 100 ce za ta wakilce shi. Sannan a nemo mini dogayen sarƙoƙi murtuƙa-murtuƙa na ƙarfe a ɗaura a jikin gawar wannan halitta, sannan a ɗaura a jikin giwayen domin su ja sarƙar su janye gawar." Ko da jin haka sai dakarun miliyan 1000 daga cikin aljanun suka ɓace ɓat a lokaci guda. Kafin ƙiftawar ido sai ga su sun dawo tare da waɗannan giwaye da sarƙoƙin ƙarfe. Kamar yadda Barsuma ya ba da umarni haka aka yi, amma ko da giwayen suka yunƙura suka ja sarƙoƙin ƙarfen, sai sarƙoƙin suka tsitsinke saboda tsananin nauyin ƙatuwar halittar. Sai gani aka yi giwayen na faɗuwa, wasu na danna wasu. Nan fa hankali ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Zuciyar Sarki Dujalu ta ƙara karaya, ya fitar da rai ga cika burin rayuwarsa, ya fara tunanin cewa tabbas ajalinsa ya gabato. Duk da sanin haka sai da ya yi ta maza ya dubi Shurkef ya ce, "Ya kai tsoho mai dabara, ya kai tudu mai nisan da yaro ba zai hango ba, ya kai masanin jiya kuma masanin gobe. Ka ga yadda dabarun 'yan uwanka suka kasance, ka sani cewa ƙarfin tsafina da ƙarfin damtsena ba za su cece ni ba daga cikin wannan hali da na shiga ba. Wace dabara ce da kai wadda idan aka yi za ta tsira da rayuwata? Na yi maka alkawari idan har ka ceci rayuwata, duk abin da kake buƙata zan baka shi in dai akwai shi a nan duniya, domin rayuwata ta fi shi daraja a idanuna." Sa'ad da tsoho Shurkef ya ji wannan batu na Sarki Dujalu sai ya cika da tsananin farin ciki, bai san sa'ad da ya saki murmushi ba, sannan ya dubi Dujalu cikin nutsuwa ya ce, "Ya shugabana, idan na faɗi dabarata ba a cimma nasara ba, na yadda ka sa a kashe ni a take a wannan wuri. To amma ka sani cewa ba zan faɗi dabarata ba face ka daɗa jaddada alkawarin da ka furta yanzu, kuma ka rubuta shi a rubuce tare da sa buga hatiminka." Ko da jin haka sai Sarki Dujalu ya girgiza kai yana mai nuna alamun cewa ya aminta da hakan. Nan take ya sa aka kawo masa tawada da alƙalami gami da fatar rubutu. Har ya dangwalo tawada zai yi rubutun bisa fatar, sai Hursiya ta yi sauri ta riƙe hannunsa a lokacin da hawaye ke zubowa daga idanunta ta ce, "Haba ya kai ɗan uwana, ina amfanin rayuwa idan buri bai cika ba? Yanzu idan Shurkef ya ce abin da muka fito nema yake so fa?" Ko da haka sai kowa da ke wajen ya yi tsuru-tsuru, har shi kansa Sarki Dujalin kuwa. Shi ko tsoho Shurkef sai ya yi murmushi ya ce, "Ko kaɗan ba ni da muradin kayan yaƙin mazan jiya." Da jin haka sai Sarki Dujalu ya yi murmushi, nan take ya yi rubutun yarjejeniya cewa ya amince duk abin da Shurkef ya furta yana so zai bashi bayan dabararsa ta cimma gaci. Bayan ya gama rubutawar ne aka kawo hatimi ya buga, kuma ya miƙa wa Shurkef ba da shakkar komai ba. Shurkef ya karɓi fatar yarjejeniyar ya sanya ta a cikin aljihunsa, sannan ya dubi gaba ɗayan aljanun da ke wajen ya ce, "A cikinku wane ne mafi sanin sirrin haƙan ƙasa?" Ko da jin haka sai wani tsamurarren aljani ya ɗaga hannu ya ce, "Yau shekara ta 70,000 ina aikin haƙan kabari a garinmu." Shurkef ya dube shi ya yi murmushi ce, "Matso nan kusa da inda sarki yake, ina son ka haƙa rami ƙarami daidai faɗin gangar jikin sarki a ƙarƙashinsa, yadda zai faɗa cikin ramin ba tare da ƙasa ta zabtare ba. Gawar wannan ƙatuwar halitta Ta sake danne shi ba. Nan take kuwa wannan aljani ya bi wannan umarni ya kama aikinsa. Ko sa'a ɗaya bata cika ba sai ya kammala. Aka ga sarki ya faɗo cikin ramin daga ƙarƙashin ƙatuwar gawar halittar. Cikin matuƙar zafin nama aka yi sauri aka zara Sarki Dujalu daga cikin ramin. Ai kuwa ana gama zare shi kenan sai ƙasar wajen ta rubta saboda nauyin gawar halittar. Gawar ta lume a cikin ramin. Dajin gaba ɗaya ya kama girgiza saboda gawar halittar. Sai da aka yi gudu na sa'a 6 sannan aka isa inda ƙasa ba ta girgiza, sannan aka tsaya ana haki. Daga inda aka tsaitsaya ana iya hango yadda komai na wancan dajin ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ya zama na cewa ba sauran bishiyoyi da duwatsu waɗanda ake iya hangowa. A wannan lokaci ne kowa hankalinsa ya dawo jikinsa. Bayan an natsu sai Sarki Dujalu ya tako da ƙafafunsa ya zo gaban Shurkaib ya tsaya dab da shi yadda har suna iya jin numfashin junansu. Sarki Dujalu ya dube shi cikin murmushi ya ce, "Yanzu sai ka faɗi muradinka na ji domin na cika alƙawarina." Tsohon Shurkaib ya yi gyaran murya ya ce, "Ba wani abu nake so ka bani ba face auren ‘'yar uwarka Gimbiya Hursiya, kuma ba ni ne mijinta ba, ɗana za ka aurawa." Ko da Sarki Dujalu ya ji wannan batu sai gaba ɗaya jikinsa ya kama karkarwa saboda tsananin baƙin ciki. Zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take Dujalu ya ji nadama ta zo masa bisa alƙawarin da ya ɗauka, saboda wani babban sirri da ya ɓoye a cikin zuciyarsa wanda duk duniya babu wanda ya san shi face shi kaɗai. Inda Sarki Dujalu ya san cewa abin da Shurkaib zai buƙata kenan, da ya zaɓi a bar shi a cikin halin da yake ciki, ya rasa rayuwarsa. Burinsa ya rushe in ya so Gimbiya Hursiya ta koma gida ta ci gaba da sarauta. Kawai sai aka ga idanun Sarki Dujalu sun kaɗa sun yi jajir tamkar an gasa ɗan buɗa a wuta. Cikin sanyin jiki ya sunkuyi da kansa ƙas ya ce, "Lallai zan zamo mai cika alkawari a gare ka. Bayan mun samo abin da muka fito nema." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Dujalu ya tafi zuwa gaban wata ƙorama ya zauna ya ƙurawa ruwan ƙoramar idanu yana zub da hawaye. Yayin da Hursiya ta ga hakan sai ita ma ta nufi inda yake. Ko da Sarki Dujalu ya waigo ya ga ita ce ke tahowa gare shi, sai ya sauri ya goge hawayensa. Hursiya ta zo ta zauna dab da shi sannan ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai dan wana, ina dalilin da ya sa ka shiga cikin halin damuwa bisa jin buƙatar tsoho Shurkaib? Shin ba ka son na wuri ɗansa ne saboda bai kasance jininmu ba?" Lokacin da Sarki Dujalu ya ji wannan tambaya, sai ya dube ta ya maida mata da martanin murmushi cikin yaƙi sannan ya ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa buƙatar Shurkaib ta zo mini da shammata. Ban taɓa zamanin cewa ke ce muradinsa ba ga ɗansa. Ki tuna cewa a tarihin zuri'armu babu wani jininmu da ya taɓa auren bari. Yanzu gashi Shurkaib zai karya mana wannan tarihi. Bugu da ƙari, ina baƙin ciki a ce ranar da babu ni, mulkinmu da dukiyarmu da duk wannan ɗaukaka da nake nema mana a yanzu za ta koma wajen zuri'ar tsoho Shurkaib, domin idan kika auri ɗansa tamkar hakan ta tabbatu ne." Lokacin da Dujalu ya zo nan a zancensa, sai tausayinsa ya kama Hursiya ta rungume shi ta fashe da kuka, shi kuwa sai ya cika da tsananin farin ciki a cikin zuciyarsa. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda Hursiya ta san sirrin da Sarki Dujalu ya ɓoye mata, da ta ji ta tsane shi fiye da yadda ta tsane mutuwarta. Haka dai Hursiya da Sarki Dujalu suka ci gaba da hira a nan bakin ƙoramar har izuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai Hursiya ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Ya kai dan wana, kai sani cewa zuciyata ta kasa samun sukuni saboda rashin jin ci gaban labarin Sadauki Hantaru. Lallai ina son na ji yadda ƙarshen rayuwarsa ta kasance." Sada Sarki Dujalu ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya ce, "Ya ke ruwata, hakika na san cewa kina cikin ƙaguwa bisa son jin ci gaban wannan labari. Saboda haka zan yi iyakar ƙoƙarina na kammala miki wannan labari kafin wayewar gari, domin so nake gobe da sassafe mu ci gaba da tafiya domin mu isa tekun Bahar Sufiya a kan lokaci kafin Sarki Maras su zo su riske mu." Yayin da Hursiya ta ji wannan batu sai ta cika da tsananin farin ciki ta nutsu tana mai ƙurawa Sarki Dujalu idanu. Shi kuwa sai ya gyaran murya ya ci gaba da bata labari kamar haka. Lokacin da Hantaru ya zama ƙaton dutse, wannan jibgegiyar macijiya ta haɗe shi, sai macijiyar ta shiga cikin wani irin mugun hali domin dutsen ya zame mata masifa a cikin cikinta. Ya yi mata nauyi, ya zama na cewa da ƙyar take iya motsawa. Ko da ta ji dutsen na damunta, sai ta fara ƙoƙarin ta sake yin amansa waje da ƙarfin tsiya.
Idan ta turo dutsen ya zuwa maƙogwaronta, sai dutsen ya koma da baya, wato ya ƙi yadda ya fito. Nan fa macijiyar ta kama tumuwa da ƙasa, tana dukan kowace kusurwa ta kogon da kawunanta. Al'amarin da ya sa gaba ɗaya kogon ya rugurguje kenan, ya kama girgiza. A duk sa'ad da macijiyar ta tumu da ƙasa, sai dutsen cikin cikin nata ya ji kamar zai tarwatse, don haka bisa dole dutsen ya taho da kansa zuwa maƙogwaronta. Ko da jin hakan, sai macijiyar ta wangame bakinta wanda dutsen ke ciki, sannan sai ta sake wangame wani bakin daban, ta soka shi a cikin wancan domin ta zaro dutsen. Ko da dutsen ya ga haka, sai ya rikiɗe ya zama wuta. Ai kuwa macijiyar na haɗiye dutsen wutar, sai ta bindiga ta tarwatse. Sassan jikinta ya yi filla-filla a ƙasa tamkar an yanka shi gutsun-gutsun. Sai ga dutsen wutar ya gangara can gefe ɗaya. Nan take dutsen ya rikida ya zama Sadauki Hantaru kwance a ƙas. Duk jikinsa ya yi kaca-kaca da raunuka, jini na zuba, yana numfashi da ƙyar kamar ransa zai fita. A sannan ne nadama ta zo masa, ya tabbatar da cewa abu ne mawuyaci ya sami nasarar ɗauko takobin daraja a cikin wannan kogo, musamman da ya dubi ragowar rijiyoyin da bai buɗe ba guda 999. Babban abin tsoro a gare shi shine rashin sanin rijiyar da takobin Saiful Lajara ke ciki. Ko shakka babu, kowace rijiya ba za a rasa mugun abu ba a ciki. Idan ya buɗe wadda ya ga abin da zai hallaka shi a ciki, shikenan burinsa ya yanke, kuma duk wahalar da ya sha a baya ta zama a banza. Hantaru ya tuno da batun mahaifiyarsa Shamilat, wadda ba ita ce ta haife shi ba amma kuma yana ƙaunata fiye da kowa a rayuwarsa. Sai kuma Gimbiya Larziya, wadda a halin yanzu ya kamu da tsananin begenta, har ma ya sallama rayuwarsa domin ya mallake ta. Hantaru ya tuno da batun cin amanar da mahaifiyarsa ta jini ita da Boka Ardusa. Lallai yana son ya koma birnin Kisra domin ya yi wa Zarifa da Boka Ardusa hukunci bisa wannan cin amana. Kuma ya sadu da Sarki Kusaidu wanda ke matuƙar ƙaunarsa a matsayin ɗan cikinsa. To amma Aisha Milat ta gargaɗe shi akan kada ya taɓa lafiyar Zarifa. Abu na biyu da ya faɗo wa Hantaru a rai shine batun alkawarin da ya ɗaukar wa Gimbiya Larziya cewar duk wuya duk rintsi ba za su rabu ba, kuma duk buƙatar da ta zo masa da ita zai biya mata ita. Ko da Hantaru ya zo nan a tunaninsa, sai zuciyarsa ta karaya, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya yi jinyar jikinsa, sannan ya ci gaba da buɗe ragowar rijiyoyin guda 999 har ya sami wadda takwabin Saiful Lajara ke ciki. Hantaru ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, yanzu ta yaya zan rayu a cikin wannan kogon dutse, babu ruwa babu abinci? Ko da ayyana hakan, sai idanunsa suka kai kan sassan jikin macijiyar da ya kashe da kuma jinin jikinta da ya malala ya cika ƙasan kogon wanda za a iya yin wanka a cikinsa. Hantaru ya ɗaga kansa sama ya yi arba da wasu tsirarrun ciyayi da ƙananan bishiyoyi da tsirrai da suka tofo a jikin dutsen. Sai farin ciki ya kama shi don ya fahimci cewa zai iya rayuwa a cikin kogon zuwa tsawon kwanaki kaɗan. Hantaru ya ci gaba da tunanin abin da ya kamata ya fara yi. Yanzu tun daga shi har jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba daga raunin jikinsa. Lallai ya zama dole ya yi tunanin abin da zai yi ya tsaida jinin. Cikin matuƙar ƙarfin hali ya miƙe tsaye yana tangaɗi, ya kama hawa kan duwatsun da ke cikin kogon don ya isa inda ya hango wata bishiya mai faffaɗan ganye. Sai da ya rage saura bai fi taku uku ba ya isa inda bishiyar take, sai ya zame ya faɗo ƙasa. Haka da ya daure ya sake tashi ya hau kan dutse. A karo na biyu ma bai yi nasara ba sai ya faɗo. A karo na uku ne ya samu dama da ƙyar ya tsinko ganyen ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Da jan ciki ya haye inda wata busasshiyar ƙaramar bishiya take, ya karyo ƙirare a jikinta. Ya sake dawowa da baya ya ɗauki duwatsun wuta guda biyu ya dinga goga su a kan wannan ƙirare har wuta ta kama. A haka ne ya dinga narka ganyen wannan bishiya da ya karyo yana manna shi a jikin raunukan jikinsa. Duk sa'ad da ya manna ganyen sai ya ji kamar ya kurma ihu saboda tsananin zafi da zogin da ke shigarsa. Har wani irin gumi da hawayen azaba ne ke zubo masa. Bayan ya gama sa maganin a jikin dukkanin raunukan jikinsa ne ya kwanta ya huta tsawon rabin sa'a. A sannan ne jini ya daina zuba daga jikinsa ya dawo cikin hayyacinsa sosai. Nan take Hantaru ya miƙe zaune ya tsinko sassan jikin macijiyar nan ya soka a jikin itace ya gasa, wato ya yi tsire.
Haka ya ci gaba da gasa naman macijiyar har ya gasa mai yawa. Ya zama na cewa naman ya gasu sosai yadda zai kwana 2 bai lalace ba. Daga wannan rana Hantaru ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan kogo, yana mai ci gaba da jinyar jikinsa domin ba zai iya ci gaba da buɗe sauran rijiyoyin ba. Ya zama na cewa ba shi da abinci sai wannan gasasshen naman macijiyar, kuma ba shi da ruwan sha sai jininta da ya malala a ƙasa, har sai da jinin macijiyar ya daskare. Ya zama na cewa sai ya sare shi da takobi yake sha. Wannan gasasshen naman kuwa sai da ya lalace ya ruɓe har ma ya fara tsutsa, amma a haka yake cinsa domin ya rayu, kada yunwa ta kashe shi. Hantaru dai bai samu cikakkiyar lafiya ba sai bayan kwana 13. A ranar kwana na 13 ne Hantaru ya je gaban rijiya ta biyu, ya tsaya yana shawara da zuciyarsa akan ya buɗe ta ko kada ya buɗe. Da zarar ya kai hannu da nufin zai sare makullin rijiyar, sai hannunsa ya kama karkarwa ya kasa saboda tsoron kada ya buɗo abin da ya fi na rijiyar farko. Saboda tsoron kada ya buɗo abin da ya fi na rijiyar farko bala'i, wanda ka iya zama sanadin ajalinsa gaba ɗaya. Sai da Hantaru ya jarraba hakan sau uku amma ya kasa sare makullin. Nan take Hantaru ya tuno da irin gwagwarmayar da ya sha a baya da kuma burin da ke gabansa na auren Gimbiya Larziya da batun komawa birnin Kisra. Sai kawai ya ji dukkanin tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Nan take ya ɗaga takwabinsa sama yana kurma ihu ya sare makullin. Nan take murfin rijiyar ya yi tsalle sama ya faɗi can gefe ɗaya. Bisa mamaki sai ya ga cikin rijiyar baƙi ƙiran, baya iya ganin abin da ke ciki. Hantaru ya sake riƙe takwabinsa da hannaye biyu da kyau, ya gyara tsayuwa, ya nutsu yana jiran ya ga abin da zai fito daga cikin rijiyar. Saboda haka sai ya matsa gaba rijiyar da nufin ya wuce zuwa kanta uku ma ya buɗe ta. Yana gifta wannan rijiya ta biyu sai ya jiyo wani irin gurnani irin wanda bai taɓa ji ba. Cikin razani Hantaru ya juyo da baya ya sake gyara tsayuwa. Wani irin dogon hannun bil'adama ne kuma lafcece ya fara leƙowa daga cikin rijiyar, sannan hannu na biyu ya leƙo. Daga can kuma sai ga kan mutum ya taso sama, a hankali ya gama miƙewa gaba ɗaya. A sannan ne Hantaru ya ga ashe maridi ne. Tun da Hantaru ya zo duniya bai taɓa ganin bil'adama mai tsananin tsawo da kauri ba tamkar wannan maridi. Domin ita da rijiyar zurfinta ya kai kamu 1000, amma gashi ta yi wa maridin kaɗan. Tsugunnawa ma ya yi a cikinta. Faɗinta ya kai kamu 40, amma da ƙyar maridin ya fito daga cikinta. Sai da ya muskata ƙirjinsa sannan ya sami damar fitowa. Hantaru ya ƙare wa wannan maridi kallo daga sama har ƙasa, sai zuciyarsa ta karaya, ya tabbatar da cewa rayuwarsa na tsakanin rai da mutuwa. Kawai sai ya ja da baya ya takure a jikin bangon kogon, amma bai yadda takwabinsa ba. Maridin ya wangame ƙaton bakinsa ya kurma wawan ihu wanda ya haddasa girgizar kogon gaba ɗaya, har duwatsu ƙanana suka rinƙa zubowa ƙasa. Ƙarar ihun ta sa Hantaru ya yadda takwabinsa, ya rufe kunnuwansa har ya tsugunna ƙasa yana neman maɓoya, domin ji yayi kamar dodon kunnensa zai faɗo ƙasa. Nan take maridin ya shaƙo wuyan Hantaru ta baya da ‘'yan yatsun hannunsa biyu tamkar ya ɗauki fara. Sai ga ƙafafun Hantaru na wutsil-wutsil, gaba ɗaya jikinsa na reto. Maridin ya tsaya yana tunanin irin kisan da ya kamata ya yi wa Hantaru. Da farko sai ya dunƙule hannu ya kai masa wawan naushi a fuska. Duk da cewa yana riƙe da wuyan Hantaru gam-gam, sai da Hantaru ya yi wuf ya zunguri idon maridin da ƙafa, domin ya tabbatar da cewa idan maridin ya zabga masa wannan naushi sai ya tatsila fuskarsa tamkar an taka ayaba a kan dutse. Tsokanewar idon da Hantaru ya yi wa maridin ne ya sa ya ɗimauce, ya saki wuyan Hantaru ya faɗo ƙasa, amma duk da haka sai da hannun maridin ya nutse cikin bangon kogon dutsen tamkar an sa diga da guduma an buga cikin bango. Sai gashi ya haddasa wawa rami a jikin bangon, amma bai ji zafin komai ba. A fusace maridin ya juyo ya ɗaga ƙafarsa guda ya kawo wa Hantaru mugun taku. Cikin matuƙar zafin nama Hantaru ya goce ya bar inda yake. Sai ga ƙafar maridin ta lume cikin ƙasa iya ƙwaurin gwiwarsa. Da ya zara ƙafarsa kuwa sai ga rami zurru wanda za a iya sanya mutum uku a ciki a binne su. Nan fa aka fara guje-guje tsakanin Hantaru da maridin a cikin kogon. Yana kai masa wawan naushi da bugu hannu da ƙafa, shi kuma yana gocewa da zullewa. Duk inda maridin ya gabza sai ya haddasa mugun rami walau bango ko kan ƙasa, al'amarin da ya janyo gaba ɗaya kogon ya kama rugurgujewa kenan. Ya zama na cewa shi kansa maridin hankalinsa ya tashi, don haka sai ya koma gefe ɗaya ya tsaya cak yana haki.
Suka fara kallon kallo tsakaninsa da Hantaru. Babban abin da ya fi tayarwa da Hantaru hankali shine ƙofar kogon ta rufe rub, babu ta inda ma za a iya fita bare a nemi hanyar gudu sakamakon rugujewar da kogon ya yi. Manyan duwatsu suka rikito ƙasa. Nan fa Hantaru ya ayyana a ransa cewa ba shi da wata mafita face ya tunkari wannan maridi, ya san dabarar da zai bullo masa ya kashe shi. Dole ne a yi ɗaya a cikin biyu. Domin a wannan karon ihun maridin bai ruɗe Hantaru ba, bari ya ɗimauce har ya toshe kunnuwansa. Tunda wannan maridi ya wanzu a cikin wannan kogo tsawon ɗaruruwan shekaru, bai taɓa ihu ba ga duk abin da ya shigo abin ya iya jurewa ba, hatta aljan idan yana wannan ihu nasa firgicewa suke. Wasu kama gudawa, wasu ma sanadiyyar kurmacewarsu kenan. Idan ko mutane ne ma take suke haukacewa. Amma yanzu sai gashi Hantaru ya jure masifar ihun nasa har ma yana mai da martani da nasa ihun. A zahirin gaskiya Hantaru ba ƙaramar juriya ya yi ba a wannan karon, domin gaba ɗayan jikinsa ya kama tsuma da karkarwa, domin ji yake kamar an ɗura masa ƙwari masu yawa ba adadi a cikin kunnuwansa, suna tsitstsinka jijiyoyin kunnen, kuma yana jin kamar ana tsotse jinin jikinsa. Bayan kowannensu ya yi ihu da kururuwa har gaba ɗaya kogon ya gama rugujewa, duwatsu su ma suka rikito ƙasa. Al'amarin da ya janyo Hantaru ya sami sababbin raunuka kenan a sassan jikinsa. In ba da ma yana gocewa ba, da tuni manyan duwatsun sun danne shi. Shi kansa Hantaru ya san cewa tsananin sa'a ne kawai ya cece shi a cikin wannan kogo sa'ad da yake rugujewar, amma ba zafin namansa ba. Ko da gama rugujewar kogon sai maridin ya falfalo da gudu yana take duwatsu suna muƙurƙushewa, yayo kan Hantaru gadan-gadan. Ko da Hantaru ya ga mutuwa ta durfafo shi, sai shi ma ya yi ta maza ya ruga zuwa kan maridin yana masa ihun. Kowannensu tafe yake cikin mugun nufi, kai da gani ka san cewa idan aka yi wannan gamu dole ne mutuwa ta sami rabonta. Sai da ya rage bai fi saura taku ɗaya ba jal a tsakaninsu, sai Hantaru ya yi sufa a ƙasa tamkar a kan ƙanƙara mai santsi yake, ya shiga ƙarƙashin maridin ya taƙarƙare iya ƙarfinsa, ya gabza masa naushi da hannayensa biyu a marainansa. Take maridin ya yi suman tsaye ya ƙame kamar ya zamo gunki. Cikin zafin nama Hantaru ya miƙe zumbur ta bayan maridin, ya sa gwiwar hannunsa ya doki tsakiyar hannun maridin na hagu. Take hannun maridin ya kare, ya yi ƙara ƙas. Maridin ya kurma ihu ya juyo a fusace ya kawo wa Hantaru mangari da ɗaya hannun nasa. Cikin sa'a kuwa ya sami Hantaru a ƙirji. Ƙarfin mangarin ne ya sa Hantaru ya yi sama ya faɗo ƙasa kan dutse ya baje a sume. Maridin ya yunƙura da ƙyar yana tafiyar tatata a lokacin da karyayyen hannunsa ke gilu-gilu kamar zai faɗi ƙasa. Ya nufi inda Hantaru ke kwance a sume. Nufinsa kawai ya je ya tallafo kan Hantaru ya yi masa rotsa a ka, wato ya dagwargwaza fuskar Hantaru. Har maridin ya isa kan Hantaru ya tsaya, Hantaru bai farfaɗo ba. Nan take maridin ya sa hannunsa ya tallafo kan Hantaru da nufin ya naushi fuskar da dukkan ƙarfinsa. A daidai wannan lokaci ne Hantaru ya farfaɗo, idanunsa suka buɗe. Ko da ya ga maridin ya ɗaga hannunsa lafiyayyen zai naushe shi, sai ya yunƙura cikin mugun zafin nama ya kamo karyayyen hannun ya fincika. Saboda tsananin zafi da zogin da maridin ya ji, bai san sa'ad da ya saki fitsari ba. Kafin ya yi wani yunƙuri na cutar da Hantaru, tuni Hantaru ya sake kamo ɗaya lafiyayyen hannun, shi ma ya gabza masa naushi da gwiwar hannunsa. Take hannun ya kare, ya yi ƙara kamar na farko. Maridin ya faɗi ƙasa rubda ciki. Duk da haka Hantaru bai ƙyale shi ba, sai da ya kama ƙafafunsa duka biyun da ƙarfin tsiya su ma ya kakkarya su ɗaya bayan ɗaya. Ihun da maridin ya yi a lokacin da Hantaru ke karya masa ƙafafunsa ne ya ninka wanda ya yi da farko sau 10, domin gaba ɗaya halittun da ke dajin sai da suka firgice suka kama sauya ramuka da sheƙa. Sauran waɗannan rijiyoyi sai da murafensu suka buɗe gaba ɗaya a lokaci guda. Abin da ya fara yin fitar burgu daga cikin rijiyoyin shine takwabin Saiful Lujara. Wata irin takobi ce ta musamman wacce aka ƙera ta da lu'u-lu'u, sai sheƙi da walwali take, tana kashe idanu. Nan take haskenta ya haske kogon gaba ɗaya. Da wani irin mugun ƙarfin gudu takwabin ta taso sama. Ko da Hantaru ya yi arba da fitowar takwabin, sai ya yi wuf ya taka bayan maridin, ya daka tsalle sama, ya bi takwabin tamkan an harba shi daga cikin baka. A can saman ya kamo murriƙin takwabin, ko da ya sunkuyo da kansa ƙas a lokacin da yake durowa, sai ya arba da mugayen abubuwan da ke fitowa daga cikin rijiyoyin, sai hankalinsa Ya dugunzuma ainun, domin ya san cewa irinsa 100 ma ba za su iya hallaka abubuwan ba. Mugayen dabbobin daji ne suka ringa fitar burgu daga cikin rijiyoyin masu yawan tsiya ba iyaka, daga manyan zakuna irin wanda ido bai taɓa gani ba, sai manyan kuraye da damisoshi, kuma fitowa suke ta yi daga cikin rijiyar kamar ba za su ƙare ba. Rijiyar da takwabin Saiful Jara ta fito ne kaɗai wani abu bai sake fitowa daga cikinta ba. Tun a saman, Hantaru ya ƙara riƙe takwabin Saiful Jara da hannayensa biyu gam-gam. Ai kuwa yana dira daga cikin kogon, a zababben yaƙi ya kace mai tsakaninsa da miyagun dabbobin. Suka yanyame shi suna kai masa cizo da yakushi, shi kuwa ya dinga ragargazar su da takwabin Saiful Jara. Sai da kaga a lokaci guda ya dara dabbobi uku ko huɗu, ya tsarge su gida biyu, sun zube ƙasa matattu. In banda cewar Hantaru mutum ne mai matuƙar zafin nama, yana kai wa dabbobin sara ta ko'ina, wato gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, da tuni sun tumurmushe shi. Duk da zafin naman nasa, sai da suka ringa kartar jikinsa suna cizonsa, amma saboda ƙarfin sihiri kaifin faratan nasu da na haƙoran nasu baya tasiri a jikinsa, amma kuma sun kumbura masa jiki, sun tara masa jini. Babban abin da ya fi tayar masa da hankali shine rashin ƙarewar dabbobin, domin yana kashe su ne wasu na ƙara fitowa daga cikin rijiyoyin tamkar a sannan ake haihuwarsu. Kuma abin da ya lura shine babu ƙoƙarin da dabbobin ke yi face su ƙwace takobin Saiful Jara daga hannunsa. Hantaru ya yi nazari ya fahimci cewa idan aka sami ko da rabin sa'a ne ana wannan gumurzu, lallai zai gaji har waɗannan dabbobi su kai shi ƙas su tumurmushe shi. Idan kuwa suka tumurmushe shi, lallai za ta kai cewa sun raba shi da takobin Saiful Jara sannan su hallaka shi. Ko da Hantaru ya fahimci haka, sai ya fara tunanin mafita. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, masu iya magana sun ce gudu ba tsoro ba ne idan masifa ta kai masifa. Ko da gama ayyana hakan, sai Hantaru ya shammaci dabbobin nan ya daka wawan tsalle sama, ya yi fitar burgu daga cikin kogon. Tun da dai saman kogon ya yaye sakamakon rugujewar da ya yi, aiko su ma dabbobin sai suka daka tsalle sama gaba ɗayansu suka bi shi a sama. Hantaru na dira a wajen kogon bisa turba, sai ya falfala da matsanancin gudu. Nan fa aka kasa mugun tsere tsakaninsa da dabbobin. Gudun da Hantaru ke yi ya wuce gaban misali, domin gudu ne na sihiri. Sai dai kaga yana gifta bishiyoyin daji tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Amma abin takaici, da ya waigo sai ya ga waɗannan dabbobi dab da shi kamar marabarsu bai wuce kamu 3 ba. Inda zai tsaya da taku ɗaya za su iya dako tsalle su cin masa. Abin da Hantaru bai sani ba shine gudun da dabbobin suke yi shi ma na sihiri ne. Sirrin shine duk halittar da ke cikin kogon da aka ajiye wannan takobi ta Saiful Jara an asirce ta ainun yadda kowane hali sai sun tsara takobin, ba za su bari ta bar hannunsu ba. Inda a ce Hantaru ya yadda takobin, dabbobin ba za su biyo shi ba. Haka dai Hantaru ya ci gaba da falfala matsanancin gudu. Dabbobin na biye da shi dab da dab, suna gurnani da kartar ƙasa kamar sa ci babu. Shi kansa Hantaru, duk da cewa yana da dakakkiyar zuciya, a duk sa'ad da ya waigo ya yi arba da dabbobin sai ya ji zuciyarsa ta karaya, domin ya san cewa akwai iyakar lokacin da zai iya jure wannan gudu. Don haka idan ya gaji, dabbobin za su banke shi sai abin da hali ya yi. Komai jarumtakar mutum da juriyarsa, idan ya ga yadda waɗannan dabbobi suka tuso Hantaru a gaba, dole ne zuciyarsa ta karaya, domin ya san cewa idan ma zai tsaya ya ci gaba da yaƙar su, ba zai iya ƙarar da su ba a cikin kwana 7 saboda yawansu. Sai da Hantaru ya shafe sa'a 7 yana gudu a cikin daji. Waɗannan mugayen dabbobi na biye da shi babu ɗaga ƙafa. Sa'a 7 na cika ne suka iso cikin wani irin daji mai yawan surƙuƙiya da duhuyoyi gami da ƙayoyi masu tsini. Bisa mamaki sai Hantaru ya ji ƙayoyin na huda jikinsa har jini na tatsuwa, al'amarin da ya janyo ya fara layi da tangaɗi kenan. Amma saboda naci da juriya bai fasa gudun ba. Su kuwa dabbobin daɗa ratsawa suke ta cikin ƙayoyin tamkar suna hawa kan kalmami, jikinsu ko ƙwarzanewa baya yi. Sannan a hankali Hantaru ya fara gani dishi-dishi sakamakon jinin da ke zuba a jikinsa. Ya zama na cewa yana gudu ne kawai amma baya ganin abin da ke gabansa. Kwatsam sai ya karo da wata katuwar bishiya, tamkar fyaɗa shi aka yi a jikinta. Nan take jini ya yi fitar burgu daga cikin bakinsa da hancinsa, ya faɗo ta baya a sume ya baje a ƙas.
Takwabin Saiful Jara ta suɓuce daga hannunsa ta faɗi ƙasa gefe ɗaya. A daidai wannan lokaci ne waɗannan miyagun dabbobi suka iso kansa, suka yi masa ƙawanya, suna shirin yayyaga shi. Ɗaya daga cikin dabbobin, wani murjejen tsohon zaki, sai ya girgiza ya rikide ya zama wani tsohon aljani wanda shekarunsa sun haura 20,000. Kawai sai ya nufi inda takwabin Saiful Jara take da nufin ya ɗauka. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai ya ga wata irin guguwa mai ƙarfin tsiya ta bayyana, ta tarwatsa gaba ɗaya waɗannan dabbobi, ta yi jefa da su can nesa, har shi kansa wannan tsohon aljani mai shirin ɗaukar takwabin Saiful Jara. Kafin dabbobin su sake ruguwa da gudu inda Hantaru yake kwance a sume, tuni guguwar ta ɗauke Hantaru da takwabin Saiful Jara, ta yi sama da su, ta lulluƙa cikin gajimare, ta ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a sama. Kawai sai wannan aljani da dabbobin suka tsaitsaya, suka ɗaga kawunansu sama suna kallon daidai wajen da guguwar ya kule da Hantaru. Daga can kuma sai su ma suka ɓace ɓat, ni ma sai na ɓace ɓat. Lokacin da Hantaru ya farfado daga dogon suman da ya yi, sai ya tsinci kansa a cikin wani ƙasaitaccen ɗaki kwance a kan wani lumtsatsen gado mai taushin gaske. Komai na cikin ɗakin an yi shi ne da zinare, don haka gaba ɗaya ɗakin sheƙi da walwali yake. Abu na farko da Hantaru ya fara arba da shi shine takwabin Saiful Jara jingine a jikin bango bisa wani ma'aji. Ko da ganin takwabin, sai Hantaru ya saki murmushin murna, ya miƙe zaune, sannan ya zuro ƙafafunsa ƙasa daga kan gadon, ya nufi inda take, yana tafiya da ƙyar a lokacin da ya ji gaba ɗayan jikinsa ya yi tsami. Saura ƙiris hannunsa ya kai kan takwabin, sai ya dubi wani madubi da ke kusa da takwabin. Nan take ya ga ashe gaba ɗayan fuskarsa a kumbure take, bakin gani, kuma ta yi kace-kace da raunuka sakamakon muguwar buguwar da ya yi da bishiya. Musamman idanunsa sun yi luhu-luhu, da ƙyar ma yake iya buɗe su. Ko da Hantaru ya ga yadda fuskarsa ta ɓaci, sai takaici ya kama shi, amma da ya tuno Gimbiya Laziya, sai farin ciki ya cika zuciyarsa bisa ganin cewa ya sami nasarar ɗauko takobin Saiful Lijara. Da zarar ya koma birnin Darul Habur, sai dai a ɗaura aurensa da Gimbiya Larziya. Cikin hanzari Hantaru ya ɗauki takobin Saiful Lijara ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Kawai sai ya ga wata tsalleliyar budurwa ta bayyana a gabansa, fuskar ta cike da murmushi. Cikin tsananin mamaki da firgici Hantaru ya ja da baya yana kallonta ya ce, "Mutum ko aljan?" Ba komai ne ya sa Hantaru ya yi mata wannan tambaya ba face ganin tsananin kyawunta wanda ya ninka na Gimbiya Laziya sau uku. Budurwar ta yi murmushi wanda ya ƙara bayyana kyawunta ƙarara, har Hantaru ya ƙara ɗimocewa. Sannan kuma sai ta murtuƙe fuska ta dube shi ta ce, "Haba ya gwarzon shekara, wani irin sauri kake yi haka? Shin baka ga yadda fuskarka take ba ne har kake tunanin komawa birnin Darul Habur a wannan siffa? Yaya masoyiyarka Gimbiya Laziya za ta kasance idan ta ganka a cikin wannan siffa? Bai zamo dole ma ta shaida ka ba. Kamanninka gaba ɗaya sun sauya. Ka sani cewa jikinka a cike yake da raunuka da kuma taruwar jini. Idan ka ce za ka ci gaba da tafiya a haka, waɗannan mugayen dabbobin na kogon da takobin Saiful Lijara take za su sake bin ka, su raba ka da takobin kuma su hallaka ka. Kaga kenan ka yi biyu babu, babu ranka kuma babu takwabin. Duk wahalar da ka sha a baya ta zama ta banza. Burin dangin mahaifiyarka na cin gasa bai cika ba, kai ma burinka na auren Gimbiya Larziya ya rushe, bare kuma har ka koma birnin Kisara ka sadu da mahaifinka Sarki Kusaidu, wanda kullum dare da rana a cikin begenka yake. Sa'ad da kyakkyawar budurwar ta zo daidai nan a jawabinta, sai Hantaru ya cika da tsananin mamaki, ya kura mata idanu kawai yana mai ƙara ƙanƙame takwabin Saiful Lujara a ƙirjinsa, sannan ya ce, "Ya ke wannan kyakkyawa, wace ce ke? Kuma me yasa kika ceto rayuwata daga hannun waɗannan dabbobi na kogon da wannan takobi take, kika kawo ni nan?" Kurjin wannan tambayoyi sai budurwar ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "A gaskiya ba zan iya gaya maka amsar waɗannan tambayoyi ba a yanzu, sai bayan ka sami lafiyar jikinka gaba ɗaya, wato ranar da za mu yi bankwana. Ka tafi zuwa birnin Darul Habur, wataƙila daga wannan rana ba za mu sake saduwa ba, wataƙila kuma daga wannan rana ba za mu sake rabuwa ba." Hantaru ya yi shiru a karo na biyu, yana nazarin abin da ta faɗi, amma bai fahimci komai ba.
Kawai sai ya ɗago kansa ya sake duban ta ya ce, "Tsawon kwana nawa ne zan yi na gama jinyar jikin nawa na tafi?" Budurwar ta ce, "Aƙalla kwana 14. A sannan ne fuskarka za ta yi fes, ka koma ga masoyiyarka cikin kyakkyawar siffa." Ko da jin haka sai Hantaru ya yi murmushi, amma da ya dubi budurwar sai ya ce a ransa, "Ina ma a ce Gimbiya Lazze ce da kyau irin na wannan budurwa, da na gama morewa a duniya, domin na tabbatar da cewa a duniya kaf ba za a sami kamata ba. Ashe har akwai wadda ta fi Laziya kyau a cikin wannan duniya?" Hantaru ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. Kamar budurwar ta san irin zancen zucin da yake yi, sai ya ga ta yi masa murmushi, sannan ta tako kafafunta a hankali cikin tafiyar ƙasaita tamkar ɗawisu ta zo dab da shi, ta kama hannayensa ta ja shi zuwa kan gadonta, ta zaunar da shi ta ce, "Ya kamata yanzu ka ci ka sha, sannan ka sha magani, ka kwanta ka huta." Kafin Hantaru ya ce wani abu sai ya ga waɗansu kyawawan kuyangi guda biyu sun bayyana tsulum a gabansa. Ɗaya na ɗauke da ƙaton faranti cike da abinci iri-iri, ɗayar kuwa kayan shaye-shaye ne kala-kala har da na magani. Har a wannan lokaci budurwar na riƙe da hannayen Hantaru. Wani irin laushi da ya ji a hannayenta ne, ya ji ko kaɗan baya son ya saki hannayenta, domin bai san sa'ad da ma ya fara lumshe idanunsa ba, amma da zarar ya dubi fuskarta sai ya ga tana rikida tana zama Gimbiya Laziya. Kaico, hakika soyayya dafi ce wadda idan ta ratsa sassan jikin mutum fitar ta sai yaƙi. Duk tsananin kyawu irin na wannan budurwa wadda ya ninka na Gimbiya Laziya sau uku bai sa Hantaru ya fi son ta ba akan Laziya, saboda tuni zuciyarsa ta gama cika da begen Laziya, babu sauran gurbi wadda wata za ta samu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuyangin suka ajiye farantin biyu bisa kan wani tebur da ke gaban su Hantaru, sannan suka ɓace ɓat. Ɓacewa suke da wuya sai budurwar ta fara ciyar da Hantaru da hannunta kuma tana ciyar da kanta. A haka sai da suka ƙoshi, sannan ta baiwa Hantaru ruwan magani, aƙalla magani kala shida ya sha. Yana gama shan maganin sai ya dube ta, ya buɗi baki domin ya tambaye ta sunanta, amma sai ji bakin nasa ya yi masa nauyi, ya kasa magana. Idanunsa kuwa sai suka kama lumshewa, kawai sai ya tuntsure a kan gadon ya kama bacci. Ko daga nan haka sai budurwar ta ƙura masa idanu tana murmushi. Daga can kuma sai idanunta suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye. Jim kaɗan kuma sai ta fashe da matsanancin kuka. Sai da ta shafe sa'a guda tana ta kukan tamkar wacce ta rasa iyayenta a lokaci guda, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin tana waigen Hantaru kamar har abada ba za ta sake ganinsa ba. Daga wannan rana kullum kyakkyawar budurwar na tare da Hantaru dare da rana, tana jinyarsa kuma tare suke cin abinci safiya, rana da dare. Sannan su yi ta hira ba sa rabuwa face ta ga Hantaru ya soma jin bacci, sannan ta yi masa sallama ta tafi turakarta. Tsawon kwanaki 14 Hantaru bai taɓa fita daga cikin ɗakin da ake jinyarsa face ya shiga wani kewaye idan buƙata ta kama shi. Hatta wanka Hantaru baya yi da kansa, budurwar take yi masa, don haka ne suka shaƙu ainun suka saba da juna, amma babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Wani abin mamaki shine tsawon kwanaki 14 ba su taɓa yin hirar soyayya ba, kuma Hantaru bai taɓa jin sunan budurwar ba. A duk sa'ad da ya so ya tambaye ta sunanta, sai ta bagarar da zancen ta sauya hirar da suke. A iya rayuwar Hantaru, in ka ɗauke Shamilat wacce ta raine shi a matsayin mahaifiyarsa, bai taɓa samun kusanci ga 'ya mace ba gami da sabo face wannan budurwa. A ranar da kwanaki 14 suka cika ne, Hantaru ya tashi da sassafe daga bacci. Ko da ya dubi kansa a cikin madubi, sai ya ga fuskarsa da jikinsa sun yi kyau matuƙa, kuma sannan ya yi haske da ƙiba har wani irin sheƙi fatar jikinsa ke yi. Nan take ya ji wani irin farin ciki ya baibaye shi, musamman da ya tuna cewa yau ne zai bar wannan gida domin ya tafi zuwa birnin Darul Habur. Hantaru na tsaye a gaban madubi yana kallon kansa, sai kawai ya ga wannan budurwa tsulum a gabansa, idanunta sun kaɗa sun yi jajur, kai da gani ka san cewa ta daɗe tana kuka. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Hantaru kenan, ya ji kamar ya fasa tafiyar a yau. Kawai sai ya buɗi baki da nufin ya tambaye ta dalilin da ya sa ya ga idanunta sun yi jawur. Kawai sai budurwar ta juya masa baya, ta ɗauko takobin Saiful Lujara ta miƙa masa ya karɓa, sannan ta kama hannunsa ta ja shi suka fita daga cikin ɗakin. Nan fa suka kama yawo a cikin harabar gidan, su shiga nan su fita can. Nan fa Hantaru ya cika da matuƙar al'ajabi, ya zama cikakken ɗan ƙauye saboda ganin irin daular da aka shirya a gidan. Ko a tarihi Bai taɓa jin labarin gidan sarautar da ya ƙawatu ba kamar wannan. Duk wani abu na jin daɗin duniya an tanade shi a cikin gidan, har da wanda ma ido bai taɓa hasashen ganinsa ba. Sai da suka shafe sa'a 3 suna shiga saƙo-saƙo, lungu-lungu na gidan, amma Hantaru bai ga alamar sun kusan ƙure gidan ba, al'amarin da ya sa ya ji ya ƙagu kenan, domin hankalinsa na kan tafiya birnin Darul Habur. Ko da budurwar ta fahimci halin da Hantaru ke ciki, sai ta riƙo hannunsa suka tsaya cak kuma suka fuskanci juna. Kawai sai ya ga hawaye ya zubo daga cikin idanunta, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya dube ta cikin kaɗuwa ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar karamci da kyau, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki?" Ko da jin wannan tambaya sai ta yi murmushi mai taushi a gare shi ta ce, "Ya kai jarumin jarumai, gwarzon zamani kuma tauraron wannan shekara. Kai sani cewa sunana Hayatul Lamhas, na kasance ya guda ɗaya jal ga Sarki Ihibur na birnin Hindu. A halin yanzu masana bincike sun tabbatar da cewa duk duniya babu wata mace mai kyau kamata. Amma tun ina jaririya mahaifina ya ɓoye ni a cikin ɗakin tsafinsa, ban taɓa fita ko ina ba har na girma na cika shekara 18. Shi yasa a duniya ba a san ni ba. Kai ne namijin farko da na taɓa gani a rayuwata banda mahaifina, hatta mahaifiyata ban taɓa ganinta ba. Ban san ta ba kuma ban sha nononta ba. Har aka kawo ni wannan gida kimanin shekaru 4 da suka gabata, sa'ad da nake da shekara 14 a duniya, lokacin da mahaifina ya kawo ni wannan gida ya ajiye ni. A sannan ne na ga ya dube ni ya fashe da kuka. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan. Na riƙe kafaɗunsa cikin matuƙar damuwa na ce, "Ya kai abbana, ina dalilin kukanka, kuma me yasa ka kawo ni cikin wannan gida wanda ke tsakiyar dokar daji?" Sa'ad da mahaifina ya ji wannan tambaya sai ya share hawayensa sannan ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan kuka ba face sanin cewa yau ne ranar da zan rabu da ke, rabuwa ta har abada, domin yau saura kwana 7 kacal na bar duniya. Abin da ya sa na kawo ki nan na ajiye ko shine, a nan ne kaɗai za ki iya zama lafiya har izuwa ƙarshen rayuwarki. Idan na bar ki a can ƙasarmu kika gaji karagata ta mulki, duniya ba za ta zauna lafiya ba, domin gaba ɗayan sarakunan duniya ne za su tayar da hankalinsu a kan sai sun mallake ki. Saboda tsananin kyawunki, al'amarin da zai janyo yaƙin duniya kenan, a yi asarar rayuka da dukiya wacce ba ta da adadi. Bisa wannan dalili ne ya sa na raba ki da mahaifiyarki tun daga ranar da aka haife ki, kuma na ɓoye ki da ƙarfin sihiri yadda babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da zai iya ganin ki, bare har ya kai labarin ki wani wajen. Baki san kowa ba kuma baki shaƙu da kowa ba face ni. Yau gashi lokacin rabuwar mu yayi. Don me ba zan zubar da hawaye ba? Na yi bincike a cikin tsafi, na gano cewa nan da shekaru 4 za a sami wani gawurtaccen jarumi wanda zai shiga kogon Mazubatul Darshul wanda ya gagare ni shiga, ya ɗauko wata takobi da ake kira Saiful Lujara. Wannan jarumi zai sha baƙar wahala a cikin kogon, tamkar zai rasa rayuwarsa, da ƙyar zai iya guduwa daga cikin kogon. Aljanun da ke gadin takobin Saiful Lujara za su biyo shi domin su hallaka shi. A sannan ne nake son ki je ki ceto rayuwarsa. Ki kawo shi nan gidan tare da takobin ta Saiful Lujara. Na sani cewa wannan jarumi idan ya ganki dole ne ya ji yana son ki. Fata na shine ya aure ki, ki zamo abokiyar rayuwarsa, domin shi kaɗai ne zai iya auren ki ya iya zama da ke lafiya. Sa'ad da mahaifina ya zo nan a zancensa sai na dube shi cikin mamaki na ce, "Haba abbana, ta ya zan iya zuwa na ceto rayuwar wannan jarumin alhalin ban kasance jaruma ba kuma ba ni da wani sihirin tsafi?" Ko da haka sai mahaifina ya yi ajiye zuciya ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa yanzu take zan baki dukkan sirrikan tsafina, sannan mu yi bankwana na koma ƙasata na jira ranar mutuwata." Ko da na ji haka sai na fashe da kuka, na rungume mahaifina sannan na ce, "Ya kai abbana, me yasa baka nuna mini mahaifiyata ba ko da sau ɗaya ne mun ga juna kafin ka kawo ni nan? Tun daga shi yanzu kai ma za ka rabu da ni, rabuwar da ba za mu sake saduwa ba." Ko da jin wannan tambaya sai mahaifina ya kamu da tsananin tausayina har ya kasa cewa komai, ya fashe da matsanancin kuka har izuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ya janye jikinsa daga cikin nawa, muka fuskanci juna ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ƙa'idar sihirin tsafi na ce ta hana ni na haɗa ki da mahaifiyarki. Idan kuwa na karya wannan ƙa'ida, mulki na da sihirin tsafi na zai rushe, duk dukiyar da na mallaka za ta salwanta. Donan furci nake miki sallamar ƙarshe.
Ko da gama faɗin haka sai mahaifina ya daɗa ƙanƙame ni a ƙirjinsa, ya sake fashewa da matsanancin kuka. Al'amarin da ya kare zuciyata kenan, nima na kama kuka. Ina cikin wani hali ne na ji wani irin gagarumin ƙarfi yana shiga jikina. Ƙarfin na gama shiga jikina sai mahaifina ya ɓace ɓat, na neme shi sama da ƙasa na rasa. Na fa na rushe da kuka. Na kama guje-guje da ifface-ifface a cikin wannan gida. Kawai sai na ga kuyangin gidan nan sun bayyana a gabana, sun kewaye ni suna rarrashi na. Sannan suka yi sujada a gare ni suna cewa, ya shugabarmu, ki ɗauki haƙuri da ƙaddara, ki sani cewa mu masu ɗebe miki kewa ne da biyan dukkan buƙatunki daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarki. Ko da na ji haka sai na dube su cikin mamaki na ce, idan kuma mutuwa ta ɗauke ku, waye zai zo ya ci gaba da kula da ni? Cikin haɗin baki suka ce, ai mu ba mutane ba ne kamar ke, mun kasance aljanu, muna daɗewa a duniya fiye da ku bil adama. Daga wannan rana na fara sabuwar rayuwa a cikin wannan gida, kuma ya zama na cewa ina yin abubuwan al'ajabi cikin ƙarfin sihirin tsafi waɗanda ni kaina nake mamaki. Haka na ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, amma duk sa'ad da na tuna da mahaifina sai na fashe da kuka. Haka kuma idan na tuna cewa ban taɓa ganin mahaifiyata ba, sai na ji wani irin baƙin ciki ya yi kututu a cikin zuciyata. Haka dai na kasance a cikin wannan matsayi har tsawon shekara 4. A ranar da na ga hoton duk abubuwan da suka faru a gare ka a cikin kogon Mazubatul Darshul ne, na ji na kamu da tsananin ƙaunarka, don haka sa'ad da waɗannan aljanu suka biyo ka za su halaka ka, na zamo guguwa na je na ɗauke ka kafin su illata ka, na kawo ka nan. Na yi jinyarka kawo zuwa yanzu tsawon kwana 14 har ka sami lafiya. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata, ya kai jarumin jarumai. Kai sani cewa na gani a cikin bincikena na tsafi cewar idan har ka koma wajen Gimbiya Larziya, za ta umarce ka da ka aikata wani mummunan aiki wanda zai zamo sanadiyar ɓatawarka da Shamilat, matar da ta rene ka har ka girma a matsayin ɗanta na cikinta. Sakamakon hakan, Shamilat za ta kashe kanta. Idan hakan ta faru, za ka tsani kanka kuma za ka tsani komai a duniya. Ya zama na cewa soyayyarka da Gimbiya Larziya ta rushe, wato dai ba za ku yi aure ba. Ina mai shawartarka da ka mance da batun Larziya, ka zauna a nan tare da ni, mu yi aure, mu more rayuwarmu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ka sani cewa na fi Larziya kyau, asali da matsayi a duniya, kuma duk abin da kake nema a rayuwarka, walau dukiya ko ɗaukaka, in dai kana tare da ni, tamkar ka same su ne. Sa'ad da Hayatul Lamhas ta zo nan a zancenta, sai Hantaru ya yi murmushi game da ajiyar zuciya sannan ya ce, ya ke ma'abociyar kyawu, matsayi da ɗaukaka, ki sani cewa babu ruwan so da kyau ko matsayi, don haka martabar Gimbiya Larziya a cikin zuciyata ta ninka taki sau 1000. Larziya ce mace ta farko da ta fara samun gurbi a cikin zuciyata, kuma ita ce za ta zamo ta ƙarshe, domin ba zan taɓa son wata ba face itan. Duk bayanin nan da kika yi na gamsu da shi, amma ban yi imani da shi ba, domin na yarda da cewa zan iya sauya kowace irin ƙaddara da ta same ni a nan gaba, muddin tsafi bai daina tasiri a doron ƙasa ba. Ki sani cewa idan suna nake nema a duniya, na gama samunsa tun daga shi na ɗauko takwabin Saiful Lujara a cikin gogon Mazubatul Darshul. Aikin da ya gagari dubbannin sadaukai a tsawon dubbannin shekaru da suka gabata. Idan dukiya nake so ko mulki, duk zan iya samun su da ƙarfin wannan takwabi da na ɗauko. Saboda haka ni yanzu ba ki da wani abu wanda zai janyo hankalina har ya sa na manta da masoyiyata a bar begina dare da rana, wato Gimbiya Larziya. Abin da nake buƙata daga gare ki kawai shine ki fitar da ni daga cikin wannan gida naki, ki ɗora ni akan hanyar da za ta nufi birnin Darul Habur domin na je na yi da sauran burin rayuwata. Yayin da Hantaru ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Gimbiya Hayatul Lamhas. Ta yi shiru bata ce komai ba, tana mai sunkuyar da kanta ƙas saboda tsananin baƙin ciki da takaici. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Hantaru cikin takaici ta ce, ya kai abin ƙaunata, kai sani cewa ina bin ka bashi na kuɓutar da rayuwarka daga hannun waɗannan muggan aljanu na cikin kogon Mazubatul Dashul masu tsaron takwabin Saiful Jara. Baka da wani abu wanda za ka iya biya na wannan bashi domin kai fakiri ne a kaina. Ko da kuwa nan gaba ka mallaki dukkan ƙasashen duniya sun zamo ƙarƙashin mulkinka, saboda a cikin wannan gida nawa akwai tsubin dukiya wacce tafi duk dukiyar duniyan nan yawa. Ina son ka biya ni bashina da abu ɗaya. Cikin mamaki Hantaru ya ce, Menene abin da kike so na biya ki da shi? Maimakon Hayatul Lamhas ta ce wani abu, sai ta je ta ɗauko wani hoto da aka sassaƙa shi cikin siffar gunki ta miƙa wa Hantaru. Da ya karɓi gunkin ya dube shi da kyau, sai ya ga ashe kamannin Gimbiya Hayatul Lamhas ne sak, tamkar an tsaga kara. Hantaru ya sake ɗago kai ya dubi Hayatul Lamhas ya ce, "Me zan yi da wannan gunki mai siffar fuskarki?" Hayatul Lamhas ta ce, "Ina son komai wuya komai gumu ka kai wannan gunki zuwa birnin Hindu, ka sada shi ga mahaifiyata Sarauniya Mashlima, wacce a halin yanzu ita ce ta gaji karagar mahaifina. Ka ba ta labarina da irin daular da nake ciki, amma ka sanar da ita cewa burina bai cika ba, wanda shine burin mijinta. Don haka har abada ba za mu sadu ba, kuma ni ma ajalina yana daf kamar yadda na mahaifina ya kasance. Idan ka haka, ka biya ni bashin da nake bin ka, idan kuma baka aikata hakan ba, ka ci amanata." Ko daga mafaɗin hakan sai Hayatul Lamhas ta juya wa Hantaru baya ta ce, "Ka miƙe ka ci gaba da tafiya zuwa ɓangaren gabas, za ka riski wata ƙofa a gabanka, da ka shiga cikinta za ka tsinci kanka a wajen gidan nan, inda za ka iske doki da guzuri wanda na tanadar maka. Amma ka sani cewa daga yanzu har izuwa sa'ad da za ka isa ƙofar birnin Darul Habur, kana da damar sauya ra'ayi na dawowa gare ni. Ƙofar gidana a buɗe take gare ka, kuma ina mai marhaban da sake karɓar ka. Idan ko baka dawo ba, shikenan har abada ba za mu sake saduwa ba, domin ni da kai duk ajalinmu na kusa." Ko da gama jin wannan batu sai Hantaru ya nufi gabas, ya yi ta tafiya a cikin harabar gidan, ko waiwayowa bai yi ba. Sai da ya ga yayi nisa da inda ya bar Hayatul Lamhas, a sannan ne ya tuno da irin shakuwar da ya yi da ita a cikin kwanaki 14n da kuma irin ɗawainiyar da ta yi da shi na jinyarsa har ya sami lafiya. Hantaru ya tuno da irin tsananin kyawun Hayatul Lamhas da kuma irin daular da take ciki da matsayinta na 'yar sarkin birnin Hindu, birnin da a wannan zamani duk duniya babu kamarsa a ƙarfin mulki. Nan take Hantaru ya ji nadama ta zo masa, kuma ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Hayatul Lamhas. Bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba, kawai sai ya waigo baya bisa tunanin zai hango Hayatul Lamhas. Yana waigowa sai ya ganta a tsaye dab da shi, idanunta sun yi sharkaf da hawaye. Nan take Hantaru ya rungume Hayatul Lamhas ya fashe da matsanancin kuka. Ita kuwa sai ta bushe da dariyar farin ciki bisa ganin cewa zuciyarsa ta karaya ya fasa tafiya ya batta. Bisa mamaki sai Hayatul Lamhas ta ce Hantaru ya yi wuf ya ture ta daga cikin jikinsa, kawai sai ya dube ta ya ce, "Ki gafarce ni ya ke tauraruwar zamani, hakika ke abar tunawa ce a zuciyata har abada, kuma lallai sai na biya ki bashin da kike bi na kafin cikar ajali. Amma ki sani cewa har abada ba za ki mallake ni ba, ni ma ba zan mallake ki ba, domin ba a yi mu domin juna ba." Ko da gama faɗin haka sai Hantaru ya juya ya ci gaba da tafiya abinsa. Kawai sai ya ji Hayatul Lamhas ta fashe da matsanancin kuka, wanda ya ƙara dugunzuma hankalinsa, kuma ya kamu da tsananin tausayinta har ya ji kamar ya haƙura da tafiyar ya koma gare ta, amma sai ya kanne ya ci gaba da tafiyar. Yana tafe yana zubar da hawaye har ya yi nisa sosai ya daina jiyo sautin kukan Hayatul Lamhas. A sanan ne ya iso bakin ƙofar gidan. Da isarsa dab da ƙofar sai ya ga ƙofar ta buɗe da kanta. Kawai sai ya ga wani ingarman farin doki a tsaye shi kaɗai yana harbin iska, ga jakar guzuri ɗaure a kansa. Cikin murna Hantaru ya ruga zuwa ga dokin, ya yi tsalle ya haye kansa, sannan ya sakar masa linzami ya sukwane shi da gudu ya zuwa cikin daji. Daga wannan rana Hantaru ya ci gaba da tafiya a cikin daji, ya kwana nan ya tashi can har tsawon kwanaki masu yawa. Amma wani abun mamaki, ko sau ɗaya bai gamu da wani mugun abu ba, kuma bai sha wahalar komai ba. Wata rana da yammaci yana cikin tafiya kawai sai ya hango ƙofar birnin Darul Habur a gabansa nesa kaɗan. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan, domin da can tafiyar da yake yi kansa a juye yake, bai ma san inda ya nufa ba. Kawai sai inda ya ga dokinsa ya durfafa nan yake bi, baya sauya masa akala. Ko da Hantaru ya hango ƙofar birnin Darul Habur sai cika da tsananin farin ciki, don haka sai ya sakar dokinsa ƙaimi ya zabure shi da gudu. Da isarsa bakin ƙofar birnin sai ya ci gaba da gudu kuma ya rufe fuskarsa da rawani, sannan ya ɓoye takwabin Saiful Jara a cikin jakar guzurinsa. Bai zame ko ina ba sai gidan Shurem. Da isar Hantaru ƙofar gidan sai iske Shaulat matar Shurem ita kaɗai tana baiwa dokin mijinta ruwa. Ko da Shaulat Ta ga mutum a gabanta bisa doki kuma fuskarsa a rufe, sai ta razana, ta yunƙura za ta ruga zuwa cikin gida. Cikin sauri Hantaru ya kira sunanta yana mai cewa, "Ya ke kakata, yau kuma jikanki kike gudu?" Ko da Shaulat ta ji muryar Hantaru, sai ta yi jifa da bokitin hannunta ta ruga gare shi. Hantaru ya sauko daga kan dokinsa da sauri, suka rungume juna. Tana dariyar farin ciki, daga can kuma sai ya ji ta fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar firgita shi kenan, ya janye jikinsa daga cikin nata da sauri suka fuskanci juna a lokacin da ya riƙe kafaɗunta ya ce, "Ya ke kakata, ina dalilin wannan kuka naki?" Shaulat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai Hantaru, ka yi sani cewa bayan tafiyar ku zuwa kogon Mazubatul Darshul, kai da Sadauki Rabbasu don ɗauko takobin Saiful Lujara, mutane da yawa sun rasa rayukansu sakamakon mutuwar mahaifin Rabbasu da kuma mahaifin mijina, wato Boka Sulbaini, domin mutuwar tasu ta kawo ruɗani da tashin hankali a tsakanin ƙabilarmu da ƙabilar su Rabbasu, har ta sa muka dinga yaƙin sunkuru. Muna kashe juna, sai da ƙyar sarki ya tsaye da wannan yaƙi. Ka sani cewa mijina ya mutu a wannan yaƙi. Yanzu ba ni da kowa face mahaifiyarka Shamila da kuma kai a wannan birni na Darul Habur." Jin wannan batu sai Hantaru ya ji wani irin mugun baƙin ciki ya rufe shi, bai san sa'ad da ya fashe da matsanancin kuka ba. A daidai wannan lokaci ne ya hango Shamilat ta fito daga cikin gida ta nufo inda suke. Hawaye yana zuba a idanunta. Cikin hanzari Hantaru ya ruga gare ta, suka rungume juna, suka ƙara fashewa da kukan murna bisa sake saduwa. Nan dai suka ɗunguma su ukun suka shiga cikin gidan. Bayan Hantaru ya huta kuma ya ci abinci, sai Shamilat da Shaulat suka raka shi zuwa inda kabarin Shurem yake. Ya durƙusa a gaban kabarin yana kuka. Sannan ya yi masa addu'o'i irin nasu na kafirai da suka saba yi. Ba wani abu bane ya sa Hantaru yake wannan kuka ba face gashi ya dawo daga kogon Mazubatul Darshul cikin nasarar ɗauko takwabin Saiful Lujara, amma Shurem bai gani ba. Ya sani cewa a rayuwar Shurem wannan ce rana mafi farin ciki a rayuwarsa, wato ranar da zuri'arsu ta ci gasar da ta kasa karɓo kambunta a wajen zuri'ar su Rabbasu tsawon shekaru. Sa'ad da Hantaru ya gama 'yan addu'o'insa da koke-kokensa a kabarin Shurem, sai Shamilat ta tashe shi tsaye, suka koma cikin ɗaki suka zauna. A sannan ne ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko takwabin Saiful Lujara ya nuna musu, sannan ya kwashe labarin tafiyarsa kaf ya zayyane musu tun daga lokacin da suka fara shan wahala shi da Sadauki Rabbasu kawo zuwa lokacin da Rabbasu ya karaya ya kashe kansa da kuma sauran wahalar da ya sha har ya isa cikin kogon Mazubatul Darshul, da irin gwagwarmayar da ya yi da masifun ciki har ya ɗauko takwabin ya gudu don tsira da rayuwarsa, har ya faɗi ƙasa sumamme ya farfaɗo a gidan Gimbiya Hayatul Lamhas, da duk abin da ya faru tsakaninsa da ita har suka rabu ya taho birnin Darul Habur. Ko da gama wannan labari sai Shamilat da Shaulat suka cika da tsananin al'ajabi kuma suka jinjina wa Hantaru, domin sun san cewa ya yi gagarumar bajinta wacce abu ne mawuyaci nan gaba a sami wanda ma zai iya kwatanta irinta. Haka dai suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai. Hantaru da Shaulat suka kwanta suka kama bacci, amma ita Shamilat sai ta kasa kwanciya kuma idanunta suka bushe, ya zama da cewa ko kaɗan ba ta jin bacci. Ba komai ne ya haddasa mata hakan ba face tsananin fargaba bisa labarin da Hantaru ya bayyana mata dangane da abubuwan da Gimbiya Hayatul Lamhas ta zayyana masa akan abubuwan da za su same shi nan gaba. Tun sa'ad da Hantaru ya tafi neman takobin Saiful Lijara, ya zama na cewa kullum sai Shamilat ta yi mugun mafarki a kansa, kuma abin da ake nuna mata a cikin mafarkin shine Hantaru ya rusa mata dukkan farin cikin rayuwarta. Ko da ta auna waɗannan mafarkai da wannan labari da ya zo mata da shi, sai ta tabbatar da cewa lallai mafarkin nata zai zama gaskiya. Bisa wannan dalili ne Shamilat ta kasa bacci, ta dinga saƙar zuci. Bata san sa'ad da ta fara kuka ba. Sautin kukan nata ne ya sa Hantaru ya farka daga bacci. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga Shamilat a zaune tana kuka, sai ya miƙe zumbur cikin razana. Ya zo gare ta, ya rungume ta, ya ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa har abada wannan mafarki naki ba zai taɓa zama gaskiya ba, domin babu wani abu da ya fi ki matsayi da muhimmanci a wajena. Na rantse da darajar ƙaunar da ke tsakanina da ke da mijinki, har abada ba zan taɓa juya miki baya ba. Na yi imani cewa babu abin da zai gagari tsafi, saboda haka ko da mafarkinki zai zama ƙaddara a gare mu, To ni zan sauya wannan ƙaddara da ƙarfin tsafi. Bayan mun karɓo kambun gasa a wajen sarki, an ɗaura aurena da Gimbiya Laziya. Saboda haka ina son gobe da sassafe ke da Shaulat ku raka ni zuwa fada domin na gabatar da takwabin Saiful Lujara ga sarki a gaban jama'ar gari, domin burin zuri'armu ya cika, ni ma nawa burin ya tabbata. Sa'ad da Hantaru ya zo nan a jawabinsa, sai Shamilat ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, don haka sai ta share hawayen idanunta ta ɗora kanta bisa ƙirjin Hantaru, shi kuwa sai ya ci gaba da rera waƙa a cikin sanyin murya yana karanto baitoci masu kwantar da zuciya da sanyaya ta. Haka bacci ya sace Shamilat bata sani ba har gari ya waye. Shamilat na barci akan ƙirjin Hantaru, bai yadda ya motsa jikinsa ba don kada ta farka daga baccin, kuma bai daina rera wannan waƙe ba saboda tsananin biyayya da son ganin kwanciyar hankalinta. Huduwar hasken rana ne ya sa Shamilat ta farka daga bacci, ko da ta ga kanta bisa ƙirjin Hantaru, kuma ta ga idanunsa wasai babu alamar yayi bacci. Sai ta cika da tsananin damuwa ta ce, "Ya kai ɗana, yaya aka yi na yi bacci a kan ƙirjinka amma baka tashe ni ba, domin kai ma ka kwanta ka yi baccin, kuma menene ya hana ka kai ma ka yi baccin?" Sa'ad da Hantaru ya ji wannan tambayoyi sai ya murmushi ya ce, "Ai kwanciyar hankalinki shine nawa, inda baki samu wannan bacci ba da sai na kwana ina kuka da baƙin ciki." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga jama'ar zuri'arsu na ta shigowa cikin gidan suna yi wa Hantaru barka da sauka, tamkar an yanke musu dukkan baƙin cikin rayuwarsu. Al'amarin da ya ɗaure wa Hantaru da Shamilat kai kenan, suka cika da mamaki bisa yadda jama'a suka san cewa ya dawo har ma suke zuwa yi masa barka da sauka. Abin da ba su sani ba shine tun a yammacin jiyan wata kuyangar gidan ta watsa labari. Nan da nan gidan Shurem ya cika ya batse da jama'arsu tamkar ana wani gagarumin shagalin biki a garin. Bayan jama'a sun gama taruwa sai aka caɓa wa Hantaru ado, sannan aka raka shi zuwa fada. Ana tafe ana kaɗe-kaɗe da rairayi gami da bushe-bushe. Nan da nan birnin gaba ɗaya ya ɗauka cewar ga Hantaru can ya dawo gida. Nan fa jama'a suka yi ta tururuwa zuwa fada domin su gane wa idanunsu shin Hantaru ya samu nasarar ɗauko takwabin Saiful Lujara ne ko kuwa bai samu ba. Sannan suna son su ji labarin Sadauki Rabbasu yana raye ne ko kuwa ya hallaka a cikin wannan tafiya. Lokacin da su Hantaru da sauran jama'ar gari suka isa fada, sai suka iske fadar cike makil babu masakar tsinke. Sarki na zaune bisa karagar mulki ya ci ado na ƙasaita, sai ya murmushi yake ya kasa rufe baki. Dalili ko shine tuni bokaye sun bashi labarin cewa Hantaru ya ɗauko takwabin Saiful Lujara. A hannun daman sarki Gimbiya ya ce zaune ta caɓa ado na ban al'ajabi, sai sheƙi da walwali take tamkar wata ɗan daren 12. Kuma ita ma tana yin murmushi irin wanda ka iya zauta duk wani baligi da ya kuskura ya ƙura mata idanu. Da shigowar Hantaru cikin fadar tare da jama'arsu, sai dakaru suka tsaye da kowa daga baya. Hantaru kaɗai aka bari ya nufi inda karagar sarki take. Tun daga nesa ya haɗa idanu da masoyarsa Gimbiya Laziya, ya ga tana yi masa murmushi tamkar ta miƙe ta ruga gare shi, amma sai ta kanne. Shi ma Hantaru haka ya ringa ji a cikin ransa, amma sai ya jure ya ringa maida mata martanin murmushin. Sa'ad da Hantaru ya iso kusa da karagar sarki sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. Fadawa suka karɓi gaisuwarsu, sannan sarki ya dube shi ya ce, "Ya kai namijin duniya, ina labarin abokin tafiyar Rabbasu?" Sa'ad da Hantaru ya ji wannan tambaya sai jikinsa ya yi sanyi, nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ba tare da ɓoye komai ba Hantaru ya kwashe labarin tafiyarsu tun daga farko har ƙarshe ya zayyane musu. Yana gama bada labarin sai ya ga ashe gaba ɗayan jama'ar da ke fadar kuka suke yi saboda tausayi, a lokacin da shi ma kansa yana zubar da hawaye. Nan take Hantaru ya fiddo da takwabin Saiful Lujara daga cikin rigarsa ya zare ta daga cikin kufenta. Ko da zare takwabin sai haskenta ya cika fadar gaba ɗaya, ta ringa kashewa kowa idanu. Gaba ɗayan bokayen garin da ke tsaye kusa da sarki sai da suka yi sujada ga takwabin suka haɗa baki suka ce, "Ɗaukaka da jinjina su tabbata ga jarumin jarumai, gwarzon shekara, Sadauki Hantaru, mijin Gimbiya Laziya." Ko da jin wannan batu sai fadar gaba ɗayanta ta ruɗe da shewa, kiɗa da waƙe-waƙe. Sai da sarki ya ɗaga sandar mulkinsa sannan aka yi tsit. Nan take sarki ya miƙe tsaye da kansa ya kirawo halifan baban su Rabbasu ya karɓi kambun gasa a hannunsa, sannan ya taka ya je gaban Hantaru ya nuna masa kambun ya ce, "Gobe wannan kambu zai dawo hannunku ku zuri'ar Shurem." Ko da jin haka sai fadar ta sake ruɗewa da shewa. Sarki Ya sake ɗaga kwagiransa a karo na biyu, aka yi tsit, tamkar mutuwa ta gifta. Sannan ya ce, "Hakika Sadauki Hantaru ya bar abin tarihi kuma abin tunƙaho a wannan birni namu, wanda za mu ci gaba da tutiya game da alfahari da shi ga dukkan sauran ƙasashen duniya. Saboda haka shi ne jarumin da zai auri 'yata a gobe da yamma a nan fadata. Tabbas Hantaru ya kawo ƙarshen gardama da gaba tsakanin zuri'ar maƙera da ta mafarauta a wannan gari nawa mai albarka. Saboda haka daga yau na rushe wannan tsohuwar al'ada ta gasar tseren gudun barewa." Ko da gama wannan jawabi, sai sarki ya je ya kama hannun 'yarsa Gimbiya Laziya, ya ja ta suka shige zuwa cikin gidan sarauta. Tana wagen Hantaru tamkar ta kubce ta rugo gare shi. Shi ma Hantaru sai ya ji kamar ya ruga ya riƙo ta, amma da ya tuna cewa gobe ne za a ɗaura aurenta da shi, sai hankalinsa ya kwanta. Ya bi ta da kallo cikin murmushi kawai. Bayan sarki da Larziya sun shige cikin gida, sai fadar ta watse, kowa ya kama gabansa. Saboda tsananin ɗoki da murna, Hantaru bai yi bacci ba a wannan dare. A yadda ya ga rana haka ya ga dare, wato dai ya jera kwana 2 kenan bai yi bacci ba. Da gari ya waye tun da sassafe, zuri'ar Shiraim suka cika gari da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gami da raye-raye, suka yi ta walima a gida-gida, unguwa-unguwa. Ya zama na cewa ana ta bushasha da abinci da abin sha iri-iri a ko'ina cikin birnin Darul Habur, bisa samun nasarar ɗauko takwabin Saiful Lijara. Haka dai aka ci gaba da wannan shagalin biki har zuwa yamma. Ɓangaren zuri'ar su Rabbasu kuwa, banda kuka da baƙin ciki babu abin da suke yi, domin sun yi asarar abubuwa uku. Abu na farko da suka rasa shine shugabansu, wato mahaifin Rabbasu, sannan sun rabu da kambun gasa wanda ke hannunsu tsawon shekara da shekaru. Abu na uku shine magajin shugabansu, wato Sadauki Rabbasu, jarumin da babu kamarsa a gaba ɗaya nahiyar. La'asar na yi sai fadar ta sake cika ta batse da jama'a fiye da taron da aka yi na safe. Wannan karon ma gaba ɗaya birnin ne ya cika da baƙi daga sauran maƙotan birane saboda jin cewa za a ɗaura auren Gimbiya Laziya da jarumin da ya je har kogon Mazubatul Darshul ya ɗauko takwabin Saiful Lujara. Tun ana baiwa baƙi masauki har sai da ta kai cewa an daina basu domin babu. A wannan rana mutanen birnin Darul Habur sun yi matuƙar al'ajabi domin ba su taɓa ganin cikowar jama'a ba a garinsu irin haka. Abin da ba su sani ba shine fiye da kaso 70 na cunkoson jama'ar ba mutane ba ne, aljanu ne daga sassa na duniya suka zo a cikin siffar mutane domin kawai su ga jarumi Hantaru. Sadaukin da ya yi gagarumar bajintar da ta gagari dukkanin sadaukan duniya tsawon shekaru 3000 da suka gabata. Ba tare da bata lokaci ba aka ɗaura auren Sadauki Hantaru da Gimbiya Laziya a gaban miliyoyin jama'a, kuma aka danƙa wa Hantaru kambun gasa ya ɗaura shi a hannunsa. Ai kuwa sai fadar gaba ɗaya ta ruɗe da shewa gami da tafi, har kowa ya ji kamar kunnensa zai doɗe. Nan dai aka ci gaba da shagalin biki, aka yi ta wasa da dukiya ga maroƙa da mabuƙata. Abinci kuwa sai da ya zamo kamar shara, aka ringa yin bolarsa tsibi-tsibi saboda an rasa yadda za a yi da shi. Kowa a garin sai da ya cika da mamakin irin wadatar da aka samu a wannan rana, domin abin da ya fi ƙarfin iyakar bajintar sarki. Kai da gani ka san cewa akwai sa hannun aljanu. Haka dai aka ci gaba da shagalin biki, amma har dare ya soma ango bai ga amaryarsa ba, domin tunda aka ɗaura aurensa da ita sai aka shigar da ita cikin gidan sarauta, aka killace ta a cikin turakata, aka yi ta tsala mata ado iri-iri. Idan aka yi wannan sai a ga bai ba, sai a sake wani, har sai da aka yi kala 70. A na 70 ne matan da ke yin adon suka gamsu gaba ɗayansu cewar yayi. A wannan lokaci dare ya fara tsalawa, don haka sai aka ɗauki amarya cikin hanzari aka kai ta gidansu ango. Bayan 'yan kai amarya sun watse, sai ango ya shigo ɗakin amaryarsa yana sanye da tufafi masu tsadar gaske na alhariri. Da shigar Hantaru cikin ɗakin sai iske amaryarsa zaune a gefen gado, ta sha lulluɓi, fuskarta a rufe. Cikin matuƙar farin ciki ya ƙarasa gare ta, fuskarsa cike da murmushi. Ya kasa rufe baki. Hantaru ya zauna dab da amaryarsa, sannan ya sa hannayensa biyu ya yaye labulen da ta yi. Ko da ya arba da fuskarta sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin. Ya dube ta cikin tsananin mamaki ya ce, "Ya ke masoyata a bar bigina dare da rana, ina dalilin zubar da wannan hawaye a idanunki? Ki sani cewa yau rana ce ta farin ciki ba ta baƙin ciki ba. Ina son ki gaya mini abin da ke damunki, ko menene shi, in dai ina da ikon kau da shi sai na kawar da shi.
Sa da Gimbiya Laziya ta ji wannan batu, sai ta yi ajiyar zuciya, ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Hantaru ta ce, "Ya kai mijina, hakika baka san komai na ba, domin baka san labari na ba. Kawai ka zo garin nan ne a matsayin baƙo, kana gani na ka kamu da ƙaunata. Ina mai sanar da kai cewa ina cikin wani baƙin ciki tsawon shekaru wanda duk duniyan nan babu wanda zai iya kawar mini da shi face kai. Ka saurari labarin da zan baka yanzu da kunnen basira domin ka fahimci matsalar da kuma babban burin da ke gabana." Sada Laziya ta zo nan a zancenta, sai ta yi shiru gami da ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba da labari kamar haka.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.